أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ولا أدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayan haka, ‘yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, barkanmu da kuma saduwa a ɗazu. Mun gabatar da wani karatu wanda kuma wannan yau wani taɓa kalashe ne again, wanda za mu ƙara gabatarwa akan maudu'ai guda haka, guda biyu ga sunan kaman haka, amma ina fatan kar su yi tsayi, sannan kuma sai mu buɗe layin waya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, kamar yadda kuka gani cewan za mu yi magana a wahabiyya a mahangar Alƙur'ani da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan abu so da yawa idan muna yi, wasu sukan ɗauka mukan yi wannan abin ne don cin mutunci ko cin zarafi ko walaƙanta su da walaƙanta malamansu, wanda bil'aks, wanda yana da abun ban mamaki da abun ban dariya kaga wai mai cewa ana walaƙanta malamansa wai shine ɗan izala, wai ɗan izala ba wahabiye ba, wai shine yake buɗan baki yake gaya wa wani cewa wai wane kana zagin malamai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wahabiye shine zai buɗi baki ya ce wa wani wai kana zagin malamai, ba wahabi, ba wahabi. Wanda abin da yake faruwa kowa ya sani a ƙasan nan, sama da shekara 40 suka hau kujeran naƙi na ɗana mutuncin malamanmu, babu wanda ba su zage ba, tun daga kan iyayen da suka kafa wahabiyancin, Abubakar Mamudu Gumi, Sama'ila Idrisu da sauransu, waɗanda suka zo bayansu, babu irin malamanmu da ba su zaga ba. Barin mutum biyun nan, Gumi da Sama'ila Idris, sun kafirta mu, sun mushirkantar da mu, sun bid'antar da mu, sun kai mu wuta. Sun a wajen Sama'ila Idris ma abu biyu ne: in ya ce kafirai yana nufin kiristoci da sauransu, in ya ce mushrikai kai tsaye yana nufin yan ɗariƙa. Shekara 30 da wani abu ana wannan abin. Wai yau mun zo ba wani malamin izala da muka kalle shi muka ce mai arne ko muka ce mai kafiri, amma kuma ta ƙumin duniya wala ta duk da haka sunanmu masu zagin malamai, masu walakanta malamai. To ala halin, ina son zan buɗe wannan majalisi kafin na yi abin da zan yi guda biyu. Ɗazu wani bawan Allah ya kira ni, wanda abokina ne, sai dai basalafi ne, basalafi ne, amma kuma yana ɗaya daga cikin wanda muke good time da shi, muke kyakkyawan alaƙa da shi, ba don komai ba don mun yi makaranta ɗaya, mun zauna a gari ɗaya tare da sauransu, makaranta ɗaya a garin Kano, zada Allahu sharafan wa izza. Mun zauna a garin Kano, mun yi karatu a biyu ke tare da shi. Ba laifi ba ne ma na faɗi sunan shi, Abdulkarim. Ya kira ni bayan mun fito daga wazifa, yake ce min, kaga wani bidiyon ka da ake ta yaɗawa wanda bai kamata a ce kayi wannan abin ba. Na ce wani bidiyo? Sai ya turo min wani makada'i, ina tsammanin ya kai minti 1 ma, bai kai minti 1 ba, in ma ya kai dai to. Wai na fito na ce wallahi tallahi na fi Albani ilimi, rantsuwar da ba ka fara, na rantse da Allah wannan maganar da nake yi, wai na ce na fi Albani ilimi. Wannan abu ya ɗaga wa salafawa hankali. Dan me wani kaskantaccen mutum kamar Abul Fati Sani a tunaninsu zai fito ya ce ya fi Albani ilimi? To ka kaddara ma na faɗi haka, ka kaddara na faɗi haka, Na fi wanda yake kiran da wanda na san dai ban kai wanda yake kiran shehunai na da cewan ya kira su da sunan karnuka ko wani abu da kafirta su da mushirkantar da su da kai su wuta. Kawai dan na ce na fi Albani ilimi, taqumu duniya wala taqud. Ku kafirta ni, ku kafirta shehunai na, ku kafirta iyayena, wannan duk ba komai ba ne. Babban matsala kawai na ce na fi Albani ilimi. Wanda da ya kira sai ya ce ya gani a cikin wani group ɗinmu na Islamic Studies a WhatsApp, an sa na yan ajinmu kenan wanda muka yi graduating, wasu sun sa masu aƙidan salafiyancin suna ta zagi. Yanzu wannan da muka yi aji ɗaya da shi, ba haka ake kallon al'amari ba. Karamar kallawo, mun yi aji ɗaya da kai, to ba ko ciki ɗaya muka fito da kai. Allah yakan ɗaukaka wanda ya ga dama, ya kaskantar da wanda ya ga dama. Kuma ba batun cewa za ka yi kana kallon Awul Fati ka yi zagi kai, ba haka za ka yi ba. Ni a tunanina da sai ka zo ka bibiyi abin da nake yi, tunda kana ganin kimar mu da kafaɗan mu da mustawan mu ɗaya ne, mun je aji mun zauna tare, kila mun yi zaman hostel a ci kanzo a ci komai tare, mun yi zaman amajarantar jami'a tare. Ba wannan zaka duba ba, sai in na faɗi abu dan ka nuna kai ma ka gwanance a jami'a, sai ka fito sai ka min raddi. Wannan shine magana. To amma shi wancan dan uwa da yake yana ɗaya daga cikin waɗanda muke mutum da shi ƙwarai da gaske, Abdulkarim Salih, ya yi wannan magana ya turo min. Na ce mai to alhamdulillahi, wannan ma maganar dai da ake yi juya min ita aka yi da kuma yankewa. Ba ina magana akan Albani Bature ba, Albani Bature wanda ba wai na zo nan dan na barrarar da mauƙifi na wai ko Albani Baturen ne nace na fi shi ilimi, sai me? Sai me? Kawai dan nace na fi, Allah ne shi ko manzo ne shi ko wani jibgegen wali ne? Common Bature Albani me ya shi? Dan nace na fi shi ilimi sai me? Ba komai. To amma dai dan na faɗi mauƙifi na, ni ba da wancan Albani nake yi ba, ba da wancan Albani nake ba. Ina Albani na jabu na cikin gida, Albani na jabu na cikin gida, da shi nake magana. Amma sai suka je suka yanke, sai suka bar iya sunan Albanin, ta yadda mai sauraro in ya ji hankalinsa zai tafi, zai ruɗe, sai ya ɗauka ina magana akan wancan Albani, musamman tun da gashi ana magana kwanan nan ana ta gwagwarmaya cewan Albani, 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 ina malaminsa, ina malaminsa. Babu shakka ba wancan Albani nake magana ba, dan kar a canza mun magana. Ina magana akan Albanin Zaria na cikin gida, Awwalu Albani, akan sa nake magana. Awwalu Albani akan sa nake magana. Bai kamata a yi juyar da magana a kai ta bayan da take ba. Sannan kuma shi wancan Albani inda kwankwashi a kansa bai wuce abu guda ɗaya ba, wanda ni har yanzu ilimina ya tabbatar min na fi Albanin wancan. Me na fi shi? Na fi shi malamai. Ni ina da malamai, shi ina malamansa? Bai da shi. Na fi shi malamai. Ni in ka ce na malamai na, zan lissafo maka ɗai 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 ɗai, sai na lissafa maka 100 100 malam wanda na je na naɗa ƙafa a gabansu, na sunkuya, na kwashi abin da na kwasa, na yi hidima, na dawo. Malamai 100 tare. In na ga dama in haɗa maka da ijazozi, in fito da su in nuna muku ijazozi in na ga dama. Amma ba wannan ba ne wai ka fito ka nuna kanka ko me, ba shi ba ne. Amma malamai 100 har za su haura, malamai 100 tun daga gida zuwa kaza, ka je nan garin ka ɗiba, ka je nan, ka je wajen wancan, ka je wajen wancan ka kwasa. Shi ko wancan Albani har yau ko kuwa muke ku ba mu malaminsa guda ɗaya, babu malami ɗaya na hadisi wanda Albani original nake magana, ba Albanin Zaria ba, Albani original. To in ma da maganar da na faɗa akan Albani wancan, ni ina cewa ina malamansa, na fi shi yawan malamai, na fi shi yawan malamai. Wannan kuma gaskiya ne, na fi shi, na san na fi shi, ba wani hakika ba ne da zan ɓoye. In gaskiya ne kun ce yana da yawan malamai, sai ku nuna mana malaman san a shige gurin. Wannan shine magana. Maganar da nake yi, Albanin da na ce na fi ilimi, ba Albani Bature ba, ina maganan Albanin Zaria. Wannan kuma halifan ne ghairu manqus, ina daɗa jaddadawa, ta yi wa wanda za ta yi wa ciwo. Wallahi tallahi na fi Awwalu Albani na Zaria ilimi. Wannan ta yi wa wanda za ta yi wa ciwo, ka yadda ko ka yadda, kai ta shafa. Ni na san shi, na ji shi, na san me mustawansa, ni kuma na san kaina. Yawa hasada ka dawo wallahi tallah, wannan kai ta shafa, ya salafi ya wahabi, kai ta shafa. Da haka maganar da ake da suka je suka yanke gata, magana ne mai son karatun dan ya tabbatar da wancan Albanin nake, zai iya zuwa YouTube ya je ya duba. Ina tsammanin karatu mai suna "Izala sun kwashi kashinsu a hannu". Yawwa, ya duba zai gani da wancan Albani nake yi.
Ga maganar wani ne kuma ya bugo, ga abin da ya jawo maganar. Yan uwa, a saurara.
Kun ga ai bidiyon iri
Yadda shi Albanin ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen yan uwansa ne, ma'ana yan uwanku ne ku Salafawa. Gashi, bari mu danna, saboda ba ƙarya kusa da gida.
Amma wanda ya ga ya shirya fitina da mu, to karfa kuma a zo a fara ya ce ta ishe shi. Dan yanzu kuna ga dangin mu nan su Usama da 'yan Taliban. Yanzu fa abin ya fara fitina America ne. Yanzu wannan dan iskan da aka sa bakin gwaggon biri, Obama.
Wannan ya sa to sannan zuwa ga shi dan uwa da ya kira yanzu da wanda ya kira a bayansa, suna nasihan mutum in ya mutu. To bari mu ji Albani me yake faɗa akan shi Ibrahim. A'udhu billahi. Wannan shi ma wani tsohon fitinan nan ne. Bari mu ji ga Albani, bari mu ji.
Ba mu halata. Duk wani wanda zai taso a yanzu, ɗan shekara 30 ko ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 40 ko wani mai son zuciya da ike ya yi zamani da su, ya ce ba su halatta wa kansu waɗannan abubuwa na ɓangarorin shari'a ba, ƙarya yake yi. Sai ya zama duk garin da ka shiga a Najeriya nan, tun daga nan har ko'ina, har Lagos, inda duk Kaulaha ya je a yanzu, sai ka je ka samu wata da aka ce matar shi ce. Ban san ko ka san haka ba. Tun daga Zaria har Sokoto har Katsina har Kebbi har Kano har garin Lagos har ƙasashen Ibra da ƙasashen Igala da sauransu, sai da aka ɗaura mishi aure, ko da kwana ɗaya zai yi a can, kuma ya baro mata huɗu nan, kuma sai a ɗaura mishi aure da ita. In ya tsallake ta, shi kenan. Ka je ka saurari kaset ɗin nan, Tankaɗe da Rairaya, a inda Sidi Ali Sokoto ya rinka bayyana ire-iren waɗannan abubuwa.
Yan uwa, kun ji shi, maganar sandoguwa ce gashi akan maganar Shehu Ibrahim. Duk garin da ya je sai ya je ya yi aure, daga nan har ƙasar Ibra har ina duka sai an bashi mata, ya kuma bar huɗu a Kaula. Shikenan ni in tsaya a nike malamai na, a kafirta su, a mashirkantar da su, a ce sun halatta wa kansu abin da shari'a ya haramta musu. Ni kuma shikenan sai in ja in shiru. Allah ya ji kan Albani, Allah ya ji kan Sheikh Albani. Do he na doke kansa da guduma. To ƙarya yake Albanin, shi waye? Bakin jahili kawai ya zauna yana ma mutane hauka irin wannan, bakin jahili irin wannan. Kuma yanda kuka gana gaya muku yanzu, bidiyon sa nawa na danna? Bidiyon sa kusan huɗu na danna anan. Wanne ne kuka ya ɗauko littafi ya buɗe yana jan karatu? Wanne kuka ga ya ɗauko ya buɗe yana jan karatu? Banda shirme da hauka ba abin da yake yi, shirme da hauka. Da aka yi ku ya kuri, mu ba wani magana muke yi ba. Alal aƙalli, alal aƙalli ka kaddar cewa tunda ni yanzu ba zagin sa nake ba, na faɗa ni ban zage shi ba. Wanda ya ce ma na zage shi, sharri ya min. To yan uwa, wannan bidiyon yana da tsayi. Dalilin da yasa na danna shi har zuwa gurin da nake cewa wallahi tallahi na fi Albani ilimi, wanda ya je ya nemi karatun gaba ɗaya zai ji, wanda ya je ya nemi karatun gaba ɗaya zai ji. To amma me ya hikimar yanzu kun ji na danna muku ga abin da na danna muku na cewa me Albani yana faɗa shi Ibrahim duk garin da ya je sai ya bar mata, sai ya auri mata har garin Igala, duk yanda ya zo a Najeriya sai ya aura mai mata. Wai wannan abin ni ban fito na yi kumfan baki na dagargaje malaman Wahabiyya ba, wai su ne yanzu suke da kumfan, wai an kira wani banza Albani, wai ana ce mai, wai an ce mai jahili, hankalinsu ya tashi. Ku duba maganar da ya gaya wa Shehu Ibrahim, ku duba kuma ratar da take kaddara musallama taslimi jadali in yadda Albani ya fi ni, amma ratar da take tsakanina da shi kai ka san ba ita ce ratar da take tsakaninsa da Shehu Ibrahim ba. Shehu Ibrahim wata ne a can sama, Albani yana ƙasa ta bakwai. Ni kuwa duk tsiya ina jin numfashinsa. Ya gaya wa Shehu Ibrahim haka. Mu yan ɗariƙa ban fito mun yi ɗaga hankali ba, sai ku ne za ku fito kuna ɗaga jijiyan wuya an ce mai jahili, an faɗa baƙin jahili. Ku yi abin da za ku yi. Baƙin kidahumi daƙiƙi irin wannan. Duk karatun Albani kuma muna faɗa a jiya, ɗauko kowa a duba a gani wani bidiyo ne zaka ɗauko na Albani ka ce gashi ya sa littafi yana karantawa. Duk bidiyon da suke yaɗawa bidiyo ne na ƙarairayi irin waɗannan. Kawai zai tsaya yi ta sharara muku ƙarya. Shikenan Ana zuwa ana cewa ni na zagi Albani Bature, bayan ga Albanin da nake magana da shi. Kuma ko Albani Baturen ne na yi magana a kansa, in na ce na fi shi ilimi sai me? Allah ne shi da ba za a fi shi ba? Ko annabi ne shi da ba za a fi shi ba? Mutum ne common Albani, wani mutum daga ƙasan Albani ya kawai ko kagaba mana shi. Magana dai ɗaya nake yi, kuma inda magana ta ta bayu na in ji cewan in faɗi na fi Albani Bature ilimi, wallahi zan faɗa, liya salma ya sal. Amma da ban faɗa ba, kar ku lizumta min abin da ban faɗa ba. Ban faɗa ba, kar ku lizumta min. Da haka Malam Abdulkarim abokina da ka kira ni, ka ji mauƙifi na ga Albanin da nake magana a kansa. Amma wancan Albanin, mauƙifi na a kansa shine cewan shi dai na tabbatar Albani Bature bai da malami. In kuma da malaminsa, muna bara. Yawwa, inda malami ɗaya ba na biyu, ƙwaya ɗaya dallin dal da sunan malami, muna bara. Sannan Albani ya cika sharuɗan hadisi, ya cika sharuɗan karɓa ɗalibin hadisi. Albani ba ɗalibin hadisi ba ne, shi malamin ogan can na sama baturan ba malamin hadisi ba ne, ballantana ya zama, ba ɗalibin hadisi ba ne, ballantana ya zama malamin hadisi. Wannan shine magana. Sannan ku kuna iya gaya wa shehunanmu komai, komai ya fito a bakin ku za ku faɗa. Mu ne kawai za ku zo ku sa mana makogaro, ana zagin malamai, an zage su, ya abin da za ka yi. Ana zagin malamai, kana wani kana maka makogaranka a banza, kana make makogaranka a banza. Bari ku ji, bari ku ji. Yanzu meye bambancin, ka kaddara wancan Albanin Baturan, a kaddara shi na zaga, to meye bambancin maganarsa da na wani wanda ya zo a nan? Gashi ga abin da yake gayawa, ga abin da yake gayawa malamai na. Gashi jama'a ku saurara, sai a bambance mana. Kawai a dinga yin abu izala, ku dinga yin abu haka ba nutsuwa. Gashi.
Da sama babu ginshiki.
Gashi.
Shi yasa ina rantse muku da Allah da tsaye da sama babu ginshiki. Ba mu ce a'a. Yanzu Malam Sharif Sali, ba wanda zai ce bai da karatu, sai na son zuciya, yana da karatu. Amma ina rantse muku da Allah, wannan dagar yanzu ko shi yake wata sai ya wulaƙanta. Saboda abin da zai zo karewa, son zuciya zai zo karewa. Shi kuma son zuciya, duk girman ka ka ɗauko shi kace shi kake so ka kare, wallahi sai ka wulaƙanta. Yawa. Kuma ai duk ba wani shehi yanzu da bai da labari na yanzu a ƙasar nan. Kai, ba ƙasar nan ba, duk duniya inda ake magana da Hausa yanzu, babu wani shehi da bai da labari na yanzu. In kuna ganin ƙarya ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk girman shehi yanzu ya shigo dagar ya gani, wallahi sai ya wulaƙanta. Ai ɗazu nake faɗa, zan zo zan yi karatu.
Kun ji? Yanzu inda adalci, inda adalci, ya gaya wa malamai na wannan magana, duk girman shehi in ya shigo dagar sai ya walakanta. Wannan dabbar da bai iya faɗan bismillah daidai ba, sai dai ce bismillahir rahamanu fis sama'u, wani kisi ya ce wani fisi, gashi nan almuhaddathatu, almuhdathatu ya ce almuhaddathatu. Dabban da bai iya jan karatu daidai ba, ya buɗi baki ya gaya wa malamai na wannan. Kowa ya shigo, kowa ya sai ya walakanta. Shef Sharu Ibrahim Saleh, wanda ni kuma bisa itikadi na shine ne Sharu Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu, billahi allazi la ilaha illa, tun daga kan Ibn Taymiyya har zuwa abin da yayi ƙasa, in ka haɗo su ka ɗora su, duk wahabiyawan duniya tun daga kan Ibn Taymiyya ka ɗora su a mizani, ka ɗora Sharu Ibrahim Saleh a mizani, a waje na Sharu Ibrahim Saleh ya rinjaye su. Wannan ya fi su qat'an, ya fi su qat'an. To ni fa wani Albani na gaya, wai Albanin Zaria. Albani, ina turas ɗinsa, ina asarinsa, me ya bari na ilimi, me ya ku nuna mana, ku nuna mana me ya bari. Amma kaga hankalinsu ya tashi wai saboda na taɓa Albani. An zo ana ta cewa na taɓa Albani Bature. To ko Albani Baturen ne sai me? Ko Albani Baturen ne sai me na taɓa? To mu abin da muke faɗa, kun ga irin wannan, idan baɗinku tana jarra, to ku sani baɗinmu tana jarra. Bayan da za a yi fa'ilinku ya zaman to marfu'i, namu ya zaman to majruri, ba a taɓa haka ba kuma ba zai yiwu ba. Abin da mu muke faɗa, mu ba ma daga cikin 'yan ɗariƙa masu wai cewan muna nan in kun taɓa shehunan mu, wallahi muna muku dan Allah, muna muku nasiha ku gyara. Ba za mu maka nasiha ba, duka za mu ma shehunanka sai ka daina, kai ma sai ka daina taɓa mu. Ba za mu yi maka ba, ba wanda muke lallaba. Duk wani wanda yake jin shi fitinanne ne ko wani shirme ne ko me, ya je abin da zai. Kana da shehunai, ina da shehunai, kana da shehunai. In an taɓa shehunai na ji zafi, na san kai ma in na murtsike naka sai ka ji zafi. Wannan shine magana kawai, kuma wannan ba canji a kai.
Wannan guguwar da ta taso kuke gani, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a almajiran Shehu Tijjani mu har yanzu ba mu wuce ɗigon ɗan ban cikin barkwano ba. Waɗanda za su fito muku da abubuwa su yi muku bayani, almajiran Shehu Tijjani in suna magana, an ba mu isa mu sa baki a wajen ba. To amma sun ja gefe sun bar mu da ku, mu yan ficilaye can can, yan kuikuyo a cikin almajiran Shehu Tijjani, mun sa ku kuna ta tsi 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 tsi. Kuma yanzu in gaskiya ne, dan ku tabbatar da gaske muke muku, a nuna mana wani mai dogon gemu a ƙasar nan yanzu da ya isa ya fito ya taɓa Shehu Ibrahim. Sai dai su wannan wawan irin su Mushen Kura, shi ma da aka turo shi gashi yanzu duka ya riƙe shi ta ko ta ina sai ya ga yake yi. Wani mutum ne yanzu a cikin Wahabiyawa ya isa, wanda isasshe, wanda yake ganin yana da almajirai, yana ɗalibai, ba mahaukata irin wannan ba, ya fito ya zo ya ce zai taɓa almajiran Shehu Tijjani? Kun ga suna yi yanzu? Ba sa yi, saboda sun fahimci sun gurje za a gurza musu. To mu wannan shine matafiyan mu. Wanda kuma duk bai taɓa mu ba, ba ruwanmu da shi, wallahi ba ruwanmu da shi. Wanda duk bai mana ba, ba ruwanmu, muna gefe. Ka iyar da aƙidar ka, mu iyar da namu. Wanda ya ga dama kira haja ce a kasuwa, ka fito da hajar aƙidinka, tallata wa jama'a. Ba sai ka zagi shehin kowa ba, ba sai ka ci mutuncin shehin kowa ba, ba sai ka taɓa ƙungiyan wani ko ɗariƙan wani ba. Tallata buƙatarka. Wanda ya ga ya gamsu da hujjoji ya bi ka, wanda bai gamsu da hujjoji ba ya barka ya koma na wanda ya fi ka. To mu abin da muke so kenan. Wanda bai taɓa mutuncin mu ba, ba ruwanmu da mutuncinsa. Wanda bai taɓa shehin mu ba, ba ruwanmu da shehinsa. Wanda bai taɓa ɗariƙan mu ba, ba ruwanmu da salafiyancinsa. Amma wallahi wallahi wahabiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuka ka duk wani wanda yake isasshe, muna magana da wanda ya isa ne. Jahili kan kamar irin su wannan Musa Mushen Kura ba yanda za mu yi da shi, amma muna magana da wanda ya isa, wanda ya isa ya fito. Kuma ba wani abu da za ku ce gashi a wani gida wai wasu yan wani ɗariƙa ko yan wata ƙungiya ko yan wasu tafiya wai suna kan ɓata, wanda babu ninkin ninkin baninki a cikin gidanku. Sai an samu ninkin ninkin baninki a cikin gidan wahabiyawa. Wanda haka yake. Kuma alhamdulillah, ta dusan bi ni'matillahi wala fakhara. Gashi ina faɗa kuma yan uwa su je su duba su yi hukunci, su duba duk abin da nake kawowa na wahabiyawa, in ce na ɗauko shi, a ce yau mun ɗauko wani abu na wahabiyanci, a nuna mana abin da mu muka kawo da ƙwaƙwalwanmu da fahimtarmu don mu ci mutuncin ba wahabi. Oh, ba ma yi. Amma shi na ga kawai mutum ka ga ya ce Shehu Ibrahim ya kira kansa, ya kira, ya kira, ya ce wa in kunta min qablihi la minal ghafilin, ay wa in kunta min qablihi la minal jahilin. Wannan cin mutunci annabi ne, tare da ga abun kuma a littattafan gidansa dan Abdul Wahab ya faɗa, Ibn Taymiyya ya faɗa, ga su nan suna nan, malamansa da dama sun faɗa, malaman musulunci suna haka. Shi sai dai ya ɗauko abu da molanka. Amma mu yanzu karatu kamar yanzu gashi yanda zan biya muku, mu taɓa mu leƙa Ibn Usaimin mu ji me yake faɗa kan annabi, sannan mu zo mu karanta sifofin wahabiyawa, sai mu tashi haka mu buɗe waya, mai bugu ya bugu daka. Allah ya sa na wadda hadda fikira ta, duk da na san na ɗan ɗau ɗumi, na ɗan ɗau ɗumi, abin ne da takaici, abin ne da takaici. A yi haƙuri cewa wai mutumin da yake kafirta shehunanka, wai kai ne wai dan ka kalli shehinsa ka ce ka fi shehinsa karatu. Kalman na fi shehinka karatu, shikenan sai ka tayar min da tsaniya kawai, duniya ta ƙumu duniya wala ta ƙud. Amma kai ka kafirta shehina, ka mujirmantar da shi, ka shirkantar da shi. Ban tsaya na ɗaga hankali ba, ina bin ka alaluma, ina nuna maka hanya, sai ni kuma za a yi wa wannan abu. Wannan ba daidai ba ne. Da haka mu muna kira a lura. Yan uwa, Ibnu Usaimin yana da littafi mai suna As-Sunan wal Biɗa, sunnoni da biɗa. A shafi na 14 an tambayi Ibnu Usaimin, aka ce wa Ibnu Usaimin: kathiran ma nara ala al-judrani kitabata lafzil jalala wa bijanibiha lafzat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. So da yawa, Ibnu Usaimin, za mu ga a jikin bango, jikin gini, ana rubuta lafzil jalala, ana rubuta Allahu. Idan an rubuta Allahu, wa bijanibiha, a gefen kalman Allahu ɗin nan, lafzat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai mu ga an rubuta sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aw najidu zalika ala riqa, ko kuma mu samu Allahu Muhammadu an rubuta shi a jikin fata ko a jikin wani takarda. Au alal kutubi, ko mu ga an rubuta Allahu Muhammadu a jikin littattafai. Au ala ba'dil masahifi, ko a jikin wasu takaddu mu ga an rubuta Allahu Muhammadu. Fa hal mawdi'uha sahihun? Shin rubuta Allahu, sunan Allah da sunan manzon Allah a haɗe su guri ɗaya, sahihun, wannan abin ya inganta?
To dan Allah yanzu kafin na baka amsa, musulmi ka halarto wa kwakwalwanka, dan na rubuta Allahu Muhammadu a ce bai inganta ba. Kaga in ka ce Allahu Muhammadu bai inganta ba, zaka iya share Muhammadun Rasulullah, saboda gashi Alqur'ani an tambaya an ce ko a cikin littafi ko a cikin takaddu. To Alqur'ani ai littafi ne, ba haka ba ne? Tunda Alqur'ani littafi ne, akwai Muhammadun Rasulullah. In ka ce ya inganta ka bi Alqur'ani, in ka ce bai inganta ba sai dai ka goge Alqur'ani. To bari ku ji jawabin Usaimin akan wannan. Su Wahabiyawa sai su fito su ba mu ansa, sai su fito su ba mu ansa, amma mu za mu kawo abin da Qur'ani ya ce. Ibn Usaimin sai ya ce mawdi'uha, gurin da aka rubuta Allahu da Muhammadu, aka haɗa Allah da manzon Allah, laisa bi sahihin, wannan ba abu ne da ya inganta ba. La ilaha illallah. Bai halatta ka haɗa Allah da manzon Allah a rubuce ba, ka rubuta Allahu ka rubuta Muhammadu. Yace li anna hadha, domin haka da ka haɗa Allah da manzon Allah, ya ja'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallam niddan lillahi, zai mai da annabi ya zama kishiyan Allah. To fa irin wannan abin shine suke yi da sunan cewa suna yakan shirka. Kun gani ko? A rab a fincike ka daga jikin annabi, sai a ce maka ana yakan shirka ne, sai a ce za a haɗa ka da Allah. In ka je kuma sai ka ga Allah da aka haɗa ka da shi wani gunki ne wanda suka mai da shi mutum yana zaune. To ku ji cewan ka haɗa sunan Allah da sunan manzon Allah, ya ja'alun nabiyya, zai mai da manzon Allah niddan lillahi, kishiyan Allah, musawiyan lahu, annabi zai zama yayi daidai da Allah. Walau anna ahadan ra'a hadhihi alkitaba, da a ce wani zai ga wannan rubutun, wa huwa la yadri manil musamma bihima, bai san kuma waye waɗanda ake kiransu da wannan sunayen ba, Allahu Muhammadu, bai san waye Allah, bai san Muhammadu ba, la aiqana annahuma mutasawiyani, da sai ya tabbatar cewan abu ɗaya ne, ma'ana kaga ya mai da Allah da manzon Allah abu guda ɗaya, mutamathilani, fa yajibu, dan haka ya zamanto wajibi izalatu ismi rasulillah, a cire sunan manzon Allah daga jikin sunan Allah. To in wannan ba kiyayya ba ne, gaya mun soyayya ne? Ƙarshen ƙin annabi dai shine wannan, ƙarshen ƙin annabi Muhammadu shine wannan, kace a raba annabi da Allah. Gashi Alƙur'ani gurare bila adadin Allah ya kawo, saboda wai wanda ya gani in bai san Allah da manzo Allah ba ne zai ɗauka abu ɗaya ne. To mutum bai san Allah da manzo Allah ba ne, sai ya ga sunan sai ya ɗauka abu ɗaya ne, sai me? Ya zama mushriki? Bai zama mushriki ba. Ya ma san me aka rubuta? Bai san cewan Allah ba ne wannan, bai san cewa manzo Allah ba ne, balantana har Usaiminu ka jefe shi da kalmar shirka. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Usaimin ya kawo ya ba da amsa. Sai ya ci gaba, sai ya ce wa ya buƙan nazaru fi kitabati Allah. Idan an share Muhammadu, to kuma ai wata sabuwa bata canza zani ba. Yace wa yabqan nazar fi kitabati Allah, kallo sai ya wanzu akan kalman Allahu, Allahu, kalman Allah shi kadai, wahadaha, ita kadanta. Yace fa innaha, ita kuma kalman Allah ɗin nan, kalimatun, wata kalma ce, ya qulu hasufiya, wanda sufaye suke faɗa, wa yaj'alunaha badalan an zikiri, sukan maida sunan Allahu ya zamanto shine kwafin zikiri da ya kamata su yi. Ya ƙuluna, zaka ji suna cewa Allah, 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 Allah. Wannan ba shakka muna faɗa, eh, la ilaha illallah. Yawwa, ku kira Allah, qulidullah aw Rahman, ku kira Allah ko duk sunayen da kuka kira Allah da shi yayi malam, kai tai kar ka gaji malam. Allah, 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 Allah. Wannan da mutum ya san daɗinsa da sirrin da yake ciki, da wannan giyar wahabiyancin ba ta ɗebe shi ya je ya yi abin da yi ba. Don haka sai ya ce kun gan an share sunan annabi aka bar sunan Allah, ya ce to kuma ai sunan Allah sufaye suna faɗa Allah, Allah, Allah. Ya ce wa ala hadhihi, to saboda haka fatul ga aidan, ita ma kalman Allahu din a share ta, fala yuktabu, ba za a rubuta Allahu, kar ku yadda ka rubuta Allahu, wala Muhammadun, kar ka rubuta Muhammadu, alal judrani, akan jikin gidanka, wala fil riqa'i, ko akan wata fata, wala fi gairihi, ko a cikin littafin ka, kar ka rubuta Allah da manzon Allah ka hada su. Kaga me Ibnu Usaimin yake gwada maka? Yana so ka je ka ɗauki Qur'anin gidanka, duk yanda kaga sunan Allah da manzon Allah ka raba ka share. Tun da gashi ya faɗa, ya ce in ka ga sunan Allah da manzon Allah, na farko ka goge sunan manzon Allah. In ka goge sunan manzo Allah, ya ce kuma ai sunan Allah zai wanzu, sai kuma ya zama zikirin sufayi Allah Allah. Ya ce shi ma ka goge. Eh, ya ce bayan ka goge, ya ce ka goge a garin gidanka, ka goge sunan Allah, ka goge sunan manzon Allah, ka goge a jikin wata fata ko wata takarda, ka goge a cikin littattafanka, har Alƙur'ani kenan, tunda shine Alƙur'ani shine dukkan shugaban dukkan littattafai, sayyidul kutubi Alƙur'an.
Alqur'ani shine shugaban dukkan littattafai. Kaga Ibn Usaymin yana nufin har Alqur'ani ka shiga ka goge. To kuma in ka zo ka faɗi wannan, hankali ya tashi, wallahi tallahi mu malaman Ahlus sunna, masoyin annabi zai gaya wa annabi haka? Ya zamana kawai ƙiyayyar su ga annabi, ƙiyayya madaran ƙin da suke wa annabi ta kai har haka. Gashi Allah yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Allahu akbar. Innamal iyaka muminai su ne alladhina amanu, wanda suka yi imani, billahi da Allah, wa rasulihi da manzan Allah. Allahu akbar. Allahu wa rasuluhu. Ibn Usaimin, Allah ya haɗa, ko ka raba kayi a banza, Allah ya haɗa billahi wa rasulihi. Gashi ga Allah yana faɗa, istajibu lillahi walin rasuli. Aha, istajibu lillahi, ku amsa kira lillahi wa Allah, walin rasuli, a haɗe, Allah bai raba kayansa ba. Wa man ya'sillaha wa rasulahu. Allahu akbar. Allah yana haɗe da annabinsa. Innal ladhina yuzuna Allaha wa rasulahu bara'atun minallahi wa rasulihi. Allahu akbar. Gashi Alqur'ani guri kaca kaca, wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu. Allahu akbar. Farudduhu ila Allahi war rasuli. Ya ayyuhal ladhina amanu la takunu Allaha war rasula wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasuli. Gashi nan Alqur'ani ko ina Allah yana hada sunansa da sunan manzo Allah. Amma Ibn Usaymin ya ce duk yanda kaga sunan Allah da sunan manzo Allah, ka bincike, ka raba su, ka ware, saboda ana yakan shirka. Haza huwa haluna, wannan shine halin da muke ciki. Da haka jama'a, kowa ya yi wa kansa faɗa, ya yi wa kansa karatun tanutsu. Waɗannan mutane ba mutanen alkhairi ba ne. Za su raba ku da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su raba ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai za su raba ku da annabi. Kowa ya kiyaye, ya riƙe annabi kankan. Idan mutum ya zo ya ce zai ƙwace annabi a hannunka, ka ce ya baka makwafin annabi. In yana da wani abin da ya fi annabi ya baka, in bai da shi ya baka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan nukuda ta yake na a gurguje. Wannan Ibnu Usaimin, kun ji maganar samu. Wannan abin da muka ɗauka ƙiyayyar manzo Allah ce, hassada wa manzo Allah ne, kyaman Annabi Muhammadu wahabiyawa suke yi yasa suka gaya wa manzo Allah haka. Nukuda ta biyu shine sifofi na wahabiyawa a cikin Alƙur'ani da kuma sunnar manzon Allah. Shi Alƙur'ani yana zuwa ne, sifa ce wadda zai ajiye ta, tantabiqu alal jami, za ta iya dacewa da duk wanda ya dace da wannan sifan. Ba zai kama wani da sunansa ya ayyana maka ba. Kamar yadda aka ce ya yi wallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Allah bai ce da Abul Fati da wane da wane da wane ba. Matukan na yi imani, na shiga ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu. Yanda Allah yake faɗa, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ibadi, matuƙar na yadda ko ma ban yadda ba, dama ni ina cikin silkin bayin Allah. Amma kaga Allah bai ce ya Abal Fathi ko ya wane ko ya wane ba. To idan ka lura da haka, duk sifofi da Alqur'ani ya ce wannan sifan muminai ne, idan wannan sifar ta dace da kai, ta tabbata a zatinka, to ka shiga cikin ya ayyuhal ladina amanu. Duk sifofi da Allah ya faɗa sifofin munafikai ne, idan wannan sifar ta dace da kai, ka shiga cikin munafikai, ko ka ki ko kaso. Don haka mu tafi cikin Suratul Munafiqun a cikin Alqur'ani. Mu je kan Suratul Munafiqun, mu ji kai tsaye, mu ji me Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa akan sifofin munafikai. Dan suran ma ta fara da idza ja'akal munafiquna. Dan zaka ce to ai munafikai ba su yadda da kaza ba. To wallahi tallahi wannan sifar mi'a bil mi'a, 100% da wahabiyawa take yi. Duk sufar da take cikin suran nan na munafunci, wahabiyawa sun naɗe. Kuma dama suna cewa sun yi imani, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yaquluna min qawli khairil bariya, Ahlus sunna, Ahlus sunna. To gata Allah yana faɗa cikin Alqur'ani, bismillahir rahmanir rahim, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai sun zo wajenka manzo Allah, qalu sai su ce nashhadu, wallahi mun shaida, innaka la rasulullah, lallai kai annabin Allah ne. Allah sai ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Allah yana sani, yana sanin cewan kai annabinsa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Amma Allah yana shaida maka cewa munafikan nan maƙaryata ne, ba hazzuci ba ne. To shine irin wannan munafincin na in kun lura na Ibn Usaimin, Abin da ya faɗa a baya, ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana faɗan Annabi an yi kaman an yadda da shi, amma da ya zo dan ya fincike maka annabin sai ya ce duk yanda kaga Allah da manzon Allah ka raba su. In kaga Allah a sunan Allahu Muhammadu a cikin gini, share Muhammadu ka bar Allahu. Kai ya ce Allahu ma share shi, dan yayi daidai da zikirin sufaye. Yace kar ka rubuta sunan Allah da manzon Allah a jikin katangan gidanka ko takarda ko wani fata ko wani abu ko littafi, ya hana ka. Kaga in ka same shi a wani guri kuma qala sallallahu alaihi wa sallam, aha, nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu, Allah yana sane, innaka la rasulu, kai annabin sani, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Allah yana shaidawa kuma yana shaida maka munafikan nan makaryata ne, dan za su zo suna ta wallahi mun yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun ɗauki rantsuwansu na cewa sun yadda da Annabi junnatan, malam, a mazaunin kariya, amma kuma fasaddu an sabilillah, suna toshe muminai daga kansu bi hanyar Ubangiji. Me ya toshe muminai? Irin abin da Usaiminu yayi, ya ce kar a haɗa Allah da Annabi, a raba su, a raba su. Kaga daga randa tunda Annabi ai shi ya zo da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da Allah, ya zo maka da Allah. Da ya zo maka da Allah ya ce Allah yana faɗa mana Alƙur'ani, Annabi ne in tuɗi ta tudu, in kun bi shi za ku shirya, ai za ku shirya ku haɗu da Allah lafiya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah, fattabi'uni, sai kun bi ni ta kaina ne, yuhibbukumullahu, shi kuma Allah zai so ku. To kaga ta kan Annabi za a so, sai aka ce ka raba tsakanin Annabi da Allah. Kaga idan ka je ka ce kai ba ruwanka da Annabi, Allah kawai zaka tafi, sai kaga ka samu gunki kawai, saboda ba a samun Allah sai ta kan Annabi. Shikenan an mai da kai mai bautan Lata da Uzza. E, an dawo da baya, jahiliya ta dawo. Abinda Annabi ya yaƙa shekara 1400 yanzu ake so a dawo da shi cikin wayo ta hanyar a shure maka Annabi, tun da shi ya nuna maka Allah, sai a dawo da kai kan bautan Lata da Uzza. Kana zuwa sai aka ce wani Allah ne, sai a ce maka Allah mai hannu, Allah mai ido, Allah mai dariya kyakkyakkyakkyakya, Allah mai haƙora har da fiƙoƙi, Allah mai kaza, Allah mai kafa, Allah yana ƙosawa, Allah yana da kuiɓi, ya hasarata alama farrattu fi jambillah, Allah yana rashin lafiya, ya abdi maritu falam ta'udni. Sai a dawo da kai kan irin wannan Allah. Wannan Allah kuma ka ɗauke shi inda zaka sa shi a drawing, sai ka ga Uzza ya fito, ko Lata ko Manata. Abin da zai fito maka kenan direct. In tabihu tabihu ya ibadallah. Wannan shine magana na gaskiya. Don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa, ya ce ma idan ka gansu, wa iza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Malam, tu'jibuka ajsamuhum, in ka gansu malam jikinka sai jikinsu, wahabiyawa in ka gansu tu'jibuka ajsamuhum. Wani zai ce ai lokacin ba wahabi, na ce maka sifofi ne, sifofi, sifofi nake magana. Tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu zai baka mamaki, mamakin da zai ba za ga cikin gemu, ka ce wannan gemu ya sayyadi, wani gemun sa har raba shi biyu yake, ya saka ɗaya anan ɗaya anan. Tu'jibuka ajsamuhum. Malam, ka kalli wandon su, ka ga wandon nan a dangale fel, in za a yi sallah a riƙe hannu anan, a wawware kafa, kana tsaye ma a sau wani ma saboda ya ci zalinka sai yayi haka, ya babban kare ya ta naushin kirjinka, ba abin da ka mai haka kurum, ya ta naushin kirjinka, wai kuma a masallaci a gaban Allah. Tu'jibuka ajsamuhum. To kuma daga cikin sifansu na gaba Allah kai yake cewa fa daga ƙarshe ya sabuna kulla sayhatin alaihim humul adu. Yawwa, su ne maƙiyan gabanku, yawwa, maƙiyan gabanku munafikai su ne maƙiya, humul adu fahzarhum, ku kiyaye su, ku kiyaye su, in ji Allah ba in ji ni ba. Qatalahumullah, Allah ya tsine musu duk yanda suke, anna yufakun. Wa idza qila lahum, barka ga wata sifa ka tabbatar wannan ba zalunci, wallahi sifan su ce, wallahi sifan su ce. Allah ya ce wa iza qila lahum, idan aka ce musu ta'alau ku zo, wahabiyawa ku zo, yastaghfir lakum rasulullahi, manzon Allah ya nema muku gafaran Allah, lawwaw ru'usahum, sai ka ga wallahi mu ba za mu je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, gurin Allah za mu tafi, tawassuli da manzon Allah shirka ne, biɗa ne. Yastaghfir lakum rasulullahi, ku zo wahabiyawa, manzo Allah ya nema muku gafaran Allah, lawwaw ru'usahum, su kada kai. Wa ra'aitahum yasuddunahum mustakbirun. Malam, ka gansu suna takama in an je gaban raudan manzo Allah, ka gansu da takalma, kana zuwa ka fuskanci Annabi haka, ilal qibla, qibla, kallon qibla, ba ruwanka da Annabi, juya juya Annabi baya.
Wannan karfa ce karkata ba a gaban manzo Allah suna maka tsawa da takalmi, ya dangala wando da jan rawani, ka gan shi da wani sa'in kaga kamar za su harbe ka, haka suke saboda ka juya ka kalli manzo Allah. Yastaghfir lakum rasulullahi, sai su ce lawaru usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. To da Allah ya yi fushi tunda sun yi wa annabi haka, Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Duk ɗaya ne kuma yanzu ya Rasulullahi, kai suka yi wa haka, ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai musu gafara ba. Inna Allah la yahdil qaumal fasiqin, Allah baya shiryar da fasikai. Inna Allah la yahdil qaumal fasiqin, saboda an ce su zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara. Walau annahum, da a ce su al'umman manzon Allah da wahabiya gaba ɗaya, izzalamu anfusahum, lokacin da mutane suka zalunci kansu, ja'uka, sun zo gurinka ya rasulullahi, ja'uka fastaghfirullah, suka nemi Allah ya gafarta musu, amma a gabanka, sai a gaban annabi ka nemi Allah ya gafarta maka. Wastaghfara lahumur rasulu, manzo Allah shi kuma ya ce to maza Allah ka gafarta musu, Allah al'umma na ne ka gafarta musu. Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahima, da za su samu Allah yana mai karɓan tuban su, yana mai jin kansu, yana mai musu rahama, saboda sun zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lawajadullaha tawwabar rahima. To amma kaga nan haka gashi an ce su zo annabi ya nema musu gafara. To yanzu ku tambaya duka, hatta wannan ayar akwai shi Ibnu Usaimin da muke maganan sa, sharhi guda ya wai a lugha a larabci, wai wa izzalamu wa kaza, ya shiga yayi ta fita cewa haramun ne ka je yanzu jikin kabarin annabi ka ce Allah ya maka gafara a wajen kabarin annabi. Kissa na su Utubi na su me duk sun karyata, sun ce bai inganta ba, bai kamata ka tafi kabarin annabi ka ce annabi ya nema maka gafara ba. Wanda mu itikadi na Ahlus sunna shine abin da muka sani, darajar annabi alaihi salatu wassalam da rayuwarsa da bayar rayuwarsa na duniya zuwa barzaku, darajarsa ba ta raguwa, ba ta canzawa. Annabi duk ɗaya yake alaihi salatu wassalam, haka yake bayan rasuwansa da rayuwansa, darajarsa duk ɗaya ne, annabi baya raguwa. Amma suka ce yanzu haramun ne ka je gurin annabi. Don haka hadisin tawassuli na al'abbasu da ya zo ƙarara cikin Bukhari, ƙarara hadisi ya zo na Sayyidina Umaru, inna kunna na tawassalu bi nabiyyika, mun Allah muna tawassuli da annabinka. Yanzu kuma ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, na tawassalu bi ammi nabiyyika al-Abbas, yanzu muna tawassuli da baffan annabinka al-Abbasu. Suka ce ai daga nan za a gano annabi ya mutu, shikenan ya expire, ka ajiye shi, wanda za ka riƙe shi ne kawai ka riƙe al-Abbasu. Da haka suka ce shi kaman envelope ne ma yake, annabi sallallahu alaihi wasallam kaman envelope a faɗansu. Yanzu saƙon da ya kawo maka ya baka, baka da buƙatar sa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya jawo dan a rusa maka girmansa, a kalle shi a ce mutum ne kaman kowa, a rusa maka girmansa a ce iyayensa suna wuta. Darajar da zaka kawo a ce annabi ya ga Allah, ce ƙarya ne bai ga Allah ba. Annabi bai taɓa fitsari a tsaye ba, su ce ƙarya ne yayi fitsari a tsaye. Annabi ba mutum ne irin mu ba, su ce ƙarya ne mutum ne kaman kowa. Duka daidai ne wannan a wajensu. So tabihu ya ibadallah, wannan matsalar da mutum yake gani, zaka iya zuwa da sallarka da azuminka, billahi allazi ka tafi wuta in baka yi a hankali ba. Allah ya kiyaye duk al'umman annabi, har su wahabiyawan Allah ya kiyaye. Amma wallahi da irin wannan gadarasar da ake wa annabi, kuma kullum muna tambaya, ku ba mu falala ɗaya ba na biyu, daraja ɗaya da wahabiyya dai, wahabiyya daraja ɗaya ba na biyu, wanda suka kawo suka ce wannan daraja annabi ne, dan ɗariƙa ya ɗaga ya ce wallahi ba mu yadda da wannan darajar annabin ba, ƙarya ne. Daraja ɗaya ba na biyu. Amma mu za mu iya lissafo muku darajojin annabi da muka yi ta kawowa. Yana ɗaya daga cikin misali guda ɗaya, tawassuli da annabi da istigasa da annabi. Ku ba mu malami ɗaya kafin Ibnu Taymiyya da ya haramta, malami ɗaya ba na biyu kafin Ibnu Taymiyya. Shekaran jiya mun yi karatu, malaman zamaninsa, wannan mas'alar ta yin tawassuli da annabi da istigasa tana daga cikin mas'alolin da yasa aka kulle Ibnu Taymiyya har ya mutu a prison. Malaman zamaninsu majoritinsa suka kafirta shi, majoritinsa suka kafirta shi. Daga cikin almajiransa masu hankali nitsatsun ciki irin sa al-Imamu Zahabi ba su tafi kan wannan tafiyan ba. Eh, shi al-Imamu Zahabi magana yake da shi, shi ya kawo ta cikin Siyaru, doguwan magana za mu zo mu karanta muku, kyakkyawan magana. Yace in ka je gurin annabi ga irin ma ladabin da ake so ka tsaya a gaban raudar annabi. Bai ce ka fuskanci alƙibla ba, ya ce ka fuskanci raudar annabi, ka kalli annabi. Al-Imamu Zahabi ƙwarai da gaske tana cikin littattafansa.
Da haka za ku ga a cikin malamai da aka lissafo kamar Ibnu Kasir, lokacin da aka kamo Ibnu Taymiyya, su Ibnu Kasir da su Ashamsuddin Ibnu Al-Qayyim kenan, suna ɗaya daga cikin wanda aka kama su aka musu bulala. Su Ibnu Kasir da sauran almajirai aka sake su, amma da Ibnu Al-Qayyim da Ibnu Taymiyya aka kai su gidan prison. Bayan Ibnu Al-Qayyim ya share shekaru, shi aka fito da shi aka sake shi. Ibnu Al-Qayyim ko ai Ibnu Taymiyya kuma sai da ya mutu a can. Wannan abu ne ma'arufi, kowa ya sani. Da haka wannan maganar gashi dai Allah yana faɗa, yana baka sifofi. Daga cikin sifofinsu na gaba Allah yake faɗa a cikin Suratul Munafiqun. Ina cewa Suratul Munafiqun saboda ƙa'ida ta riwaya baya ɗaukan wannan, ba mata wannan kace Suratul Munafiqina, ba haka. A humul ladhina, su ne waɗanda yaquluna, suke cewa, la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku ciyar da dukiyanku ga duk wanda kuka gan shi da annabi. Duk wanda kuka gan shi da annabi kar ku bashi dukiya. To yau muna tambaya, su waye ne a ƙasan nan da duk almajiri in zai yi bara a ƙasan nan, in ya zo zaka ji ya ce fi sabilillahi wa rasulihi, fi sabi, ka bani saboda Allah da annabi, a bani dan Allah dan annabi. Duk wanda yake ƙasar nan ya san wannan shine harshen mu, dan Allah dan annabi. Kowa ya sani, ko magana yake yi, dan Allah dan annabi wani ka bari, ba a raba Allah da annabi. To amma da suka zo, in almajiri ya zo ya ce a bani dan Allah dan annabi, su ce kai kai shirka malam, ka ce Allah kawai, mu Allah muka sani. A garin nan na Bauchi akwai limamin sama na Dutsen Tanshi, limamin sama na Dutsen Tanshi, haka yake faɗa, shi ya fara fitowa, duk wani almajiri da ya ce ka bashi dan annabi kar ka bashi, yayi shirka. Haka ya faɗa ya fito fili, haka ya faɗa ya fito fili. Sai la tunfiqu alaman inda rasulillah, wanda ku gan shi da annabi kar ku bashi, hatta yanfaddu, har sai sun watse wa annabi, sun yi watsewar zabi, kun gansu sun rabu da annabi, sannan ka ba su dukiya. Mu kuma muna cewa dukiyar da zaka ba mu ba dan annabi ba, Allah ya tsine mata albarka, Allah kar ya sa ta zo hannunmu, Allah kar ya kai idan mu kanta, Allah ya sa kar mu yi sha'awa. Duk abin da za a ba mu ba dan annabi ba, Allah ka juyar da wannan abun, ba ma buƙatar sa. Allah ba ma so, Allah kar ka jarrabe mu da wannan abu. Duk abin da ba dan manzo Allah za a ba mu ba, Allah kar ka ba mu. Tunda Allah dai ya faɗa, ya ce wallahul mu'di, hadisi sahihi a cikin Sahih Muslim, hadisin Muawiya, yawwa, man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din, wallahu al-mu'di wa ana al-qasim, hadisi sahihi, hadisin Muawiya cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce wanda Allah yake nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Sannan Allah shine mai bayarwa, ni kuma annabi ni ne mai rabawa. Ashe ba abin da zaka samu sai ka biyo ta kan manzo Allah. Wa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghairika la yadkhulu. Annabi kai ne kofan Allah, wanda duk ya je fadar Allah ba ta kan annabi ba, to ranan babu shi babu Allah, babu shi babu abin da yake nema a hannun Allah. To kun ga ya kula hatta yanfaddu, har sai sun watse. Zai ce munafikan zamanin annabi ne, to ai ga munafikan zamanin nan yanzu, new era, sababbin munafikai na wannan zamanin, su suke cakar a bayar dan annabi, suna da bambanci da waɗannan. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Allah ya ce to kar ku yi ma almajiran annabi da masu roƙo dan annabi gori. Allah ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard, da taskar sama da taskar ƙasa duka na Allah ne. Walakinnal munafiqina, sai dai su munafikai, la yafqahuna. Walakinnal munafiqina la yafqahuna, munafikai ba su ganewa, ba su da fiqhu, ba su da fahimta. Allah shi yake da taskar sama da ƙasa, annabi shi kuma shi aka ba wa mukullin taskar, shi yake rabawa. Ashe Allah yana maka ishara kar ka rabu da annabi, ka nane wa annabi kankan, ka riƙe annabi, ka riƙe annabi. Aka ran kalla kowa ya zo auna shi da annabi, ya yake son annabi. Ka ga gargar gargar, ko ba za ka iya mai komai ba, ɗau takalman ka da ɗan silifas ɗinka ka gudu, ka tafi gurin masu son annabi. Yawa mu manzo Allah shi muka sani sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna, su suke cewa la in raja'ana ila al-madinati, la in raja'ana ila al-madinati, idan mun dawo Madina, mun dawo cikin gari, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, madaukakan cikin mu za su kori makaskantar cikin mu. Bin Salul ba yana faɗa yana cewa in mun dawo mu za mu fitar da su annabi mu kore su, masu cewa sammin kalbaka ya kulk, sammin kalbaka ya kul, kiwata karanka wata rana shi zai cinye ka. Ma'ana su karnuka ne da annabi yake kiwata su, wata rana za su cinye shi. To kun ga suka ce in mun dawo la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, makaskantan cikin madaukakan cikin mu za su kori makaskanta, suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kuma wannan yana daga cikin aqidar su. Duba Taziru Sajid, Albani ya ce kabarin manzo Allah mazaharin shirka ne, wajibi a fitar da kabarin annabi daga manzo. Dukkan su suna burin wata rana a ce an tono annabi da sahibansa guda biyu, Sayyiduna Abubakarin da Sayyiduna Umar radiyallahu anhuma. Suna burin a ce an tono su, an fita da su daga cikin masallaci. Kaga la yukhrijanna al-a'adhu min al din kenan. Allah sai Allah ya ce walillahi al'izzatu, to ku sani ɗaukaka na Allah ne, wali rasulihi, na manzo Allah ne, walil mu'minina, da muminan da suka riƙe Allah da manzo Allah ne, walakinnal munafiqina la ya'lamuna, amma munafikai ba su sani ba. To a nan bayan Allah ya gama sifan wahabiyawa, dan ka tabbatar, tunda na ce muku abin sifa ne, aiki ne, in ya dace da aikin ka ka shiga ciki. To kuma a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wasu sifofi na wasu mutane masu wani aiki, kuma ko kaki ko kaso, wannan kuma sifan yan ɗariƙa ne. Wannan da mu Allah yake yi, sifofin yan ɗariƙa ne. Ita ce me? Ya ayyuhallazina amanu la tulhikumu amwalukum wala auladukum an zikirillah. Ya ku wanda kuka yi imani, la tulhikumu amwalukum wala auladukum an zikirillah, kar ku bari dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga zikirin Allah. Su waye masu zakirai? A nuna mana zakiru dan izala ko guda, a nuna mana zakiru basalafe ko guda ɗaya, a nuna mana wani basalafe wanda sunan shi zakiru ko mutum ɗaya. Muna bara, in ma ka ce mai zakiru ranar in kun fara damba sai ya kai ka police station. Amma ni zakiru ne, iyaye na zakiru ne, shehine na zakirai ne, abokai na zakirai ne, yan uwa na zakirai ne, mata na zakirai ne, ƴaƴa na zakirai ne. Wadh-dhakirina Allah kasiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Haka Allah ya faɗa. Yawwa, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kathiran. To zikirin Allah da yawa ɗin nan na bayan sallan ma Ibnu Taymiyya ya hana su, ya ce musu addu'a dubura kulli salatin ana nufin kafin ka ce assalamu alaikum. Duk addu'an da zaka yi ka yi shi. Dan haka in ka tashi ka assalamu alaikum, assalamu alaikum, ka tashi ka biya Allah bashi, shikenan, hun ba tafi yalla dubura kulli salati. Haka ya gaya musu. Za mu zo mu yi munakasha shi akan batun addu'a dubura kulli salati. Tana nan, wallahi haka suke. Addu'a bayan sallah ba sa yi, ba sa zikiri. Ka tambayi mutum a rana la ilaha illallah so nawa ya ce, bai da, bai faɗa ba. Salatin annabi so nawa bai yi ba. Istighfari so nawa bai yi ba. Amma ya ɗauki Allah kaman Ubangiji ka samu aljanna, kaman sayan aljannan yayi, dole sai an bashi. To Allah da ya ce la tulhikumu amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka ya bar zikiri, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne asararru. Ya allazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika, wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku yi ta bayarwa, ku yi ta sadaka daga abin da muka ciyar da ku, muka ba ku, muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku, fa yaqula rabbi laula akhartani, ya ce Allah a dan jinkirta mun mana, ila ajalin qaribin, zuwa dan wani lokaci na kusa, fa asaddaqa wa akun minas salihin, zan yi sadaka, zan kasance daga cikin salihai, zakirai kenan, ya kasance daga cikin zakirai. Aha, Allah ya ce wala yu'akhkhirullahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. Wannan sifar tasu ce, sun sani, ba ƙarya, ba ragi, ba ƙari. Da haka mu abin da muke faɗa, da mu da su Allah ya shirye mu. Mu ma masu buƙatan shirya ne, Allah ya shirye mu. Amma dai muna haska musu da tocila mai haske mai batir 8. Hanyar da suke ciki suna cikin hatsari, hanyar da suke ciki suna cikin hatsari. Wannan abu da suke tafiya a kai akwai babban hatsari. Kuma in sun gane, in dai sun gane abin nan, za su gane mu ba maƙiyansu ba ne, san su muke yi, muna gaya musu gaskiya ne domin su gyara. To wannan sifar su kenan a cikin Alƙur'ani, wanda idan ka duba zaka ga mu gurare da dama sahabban manzon Allah sun tabbatar da cewa ana iya tambayan abu dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kaman a abin da hadisi da al-Imam Suyuti ya fitar cikin Alhawi lil Fatawi, juz'i na 2, shafi na 48, yana kawo shi a mazani kaya a cikin Rawdatul Afkar, yana cewa annamra'atan, wata mata, kharajat, ta fita, tasma'u kalama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan ta je ta ji maganan manzon Allah, ta ji wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fara'aha shabun, wani saurayi sai ya ga wannan matan. Faqala, sai ya ce ila ain, baiwar Allah, ina zuwa, ina zaki je? Qalat, sai ta ce asma'u kalaman nabi sallallahu alaihi wasallam, zan je in saurari maganan manzon Allah ne, wa'azin Annabi. Qala, sai ya ce atuhibbina, Yanzu kina son manzon Allah? Qalat na'am, tace wallahi ina son annabi, ai da gaske kuwa. Qala, sai ya ce fa bi haqqihi, ina haɗa ki da annabi. Aha, ka gani ko a zamanin sahabbai, fa bi haqqi, ina haɗa ki da girman annabi. Irfa'i niqabaki, ɗaga min niqabin fuskanki, hatta anzura wajhaki, har in kalli fuskanki. Fa fa'alat, sai ta ɗaga abin nan ɗin fuskanta, bayan ta yaye mai ya gani. Summa akhbarat zawjaha bidhalika, sai ta je ta gaya wa mijinta fa ga abin da muka haɗu da wani saurayi ya sa ni na yi. Fa auqada tannuran, mijinta sai ya kunna wuta malam a cikin kasko, ya kunna wuta yana ci balbal. Sun maƙala, sai ya ce mata bi haqqihi, ni ma ina haɗa ki da annabi, bi haqqihi alaiki, ina haɗa ki da girman annabi da haƙƙin annabi a kanki. Udkhuli, ki shiga at-tannura, wannan tannur wutan da na kunna. Fa alqat nafsaha fiha, sai ta jefa kanta a cikin wannan tannur din. Summa zahaba, sai ya tafi shi mijin nata, wa akhbaran nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya je ba manzo Allah labari bizalika, da abin da matarsa ta aikata na ta daga fiskanta wani saurayi ya gani, sannan kuma ta zo ya ce saboda annabi ta shiga cikin wuta ta shiga. Faqala, sai manzo Allah ya ce irje ka koma, wakshif an haka, je ka yayi mata wannan abin da yake take ciki na wuta. Faka shafa faraha salima wa qad jallalaha al-irq, yana zuwa sai ya daga arq, sai yana zuwa yana ɗagawa sai ya ga ciwon kawai gumi ta yi, wutan ma bai kama ta ba saboda girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-imam Suyudi shi ya kawo wannan magana. Su al-imam Zahabi sun kawo ruwaye irin wannan, su Ibnu Hajarin cikin Fathul Bari sharhin sa na Sahih Bukhari sun kawo kissoshi masu kamanni da irin waɗannan. Duka irin waɗannan suna nan. To mu abin da muke faɗa a wannan daga ƙarshe, idan mun zo cikin hadisi wanda yake mashhuri, sanannen hadisi wanda su mutanen namu ba su fiye son jin wannan hadisin ba, to amma kuma magana ne na gaskiya, dole ba yanda za a yi sai sun yi haƙuri sun ji wannan hadisin. In sun yi haƙuri sun ji zai amfane su insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A hadisin Bukhari, ko bari mu ɗauki ruwayar Bukhari, ruwayar al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu wa arda, hadisin wannan wanda Allah salli ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadisin wanda Sayyidina Ali ya turo da gungumen zinari aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya raba tsakanin wasu kabilu. To mu tafi muhallin shahid a gurguje. Faqama rajulun, wani mutum sai ya tashi, ghairul ainaini, malam mai kwarmin ido, mushriful wajnataini, ga kumatunsa lubu-lubu, na shizul jabhati, goshinsa ya fito, kasul lihiyati, ga cikakken gemu, mahaluqur ra'asi, ya aske kansa, mushammirul izari, ya ɗage bantansa sama. Faƙala, sai ya ce ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Kalmomin dai da suke yawan gaya wa mutane yanzu, kana magana da shi ya ce wallahi wani ka ji tsoron Allah. Tun ɗazun kun lura karatun da muka yi da yamma za ku ji mutane suna ta faɗa, ka malam ka ji tsoron Allah, malam ka ji tsoron Allah. Yana da kyau a gaya mutum, amma dai wannan kalmar ta wahabiyawa ne. Malam ana ka ji tsoron Allah, kalimatu haqqin ne amma urida bihal batil. To muhallu shahid a nan, faqama rajulun, wani mutum ya tashi, ga'irul ainaini, ga sifofinsa yana da kwarmin ido, mashriful wajnataini, ga kumatu, nashizul jabati, ga goshi, kathul lihiyati, ya cika gemu, mahaluqur ra'si, ya aske kai, mushammarul izari, ya dangale tufafinsa, ya dangale kwarjallansa. Dan girman Allah, wannan sifan dan dariƙa ne ko sifan bawahabi? A cika gemu, a yanke tufafi, a aske kai, saboda Allah sifan yan dariƙa ne wannan? Ba sifan yan dariƙa ba ne, ko ya san sifan bawahabi ne. Bukhari ne wannan, Bukhari ya rawaito. Faƙala, sai ya ce ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, ittaqillah, annabi ka ji tsoron Allah. Faƙala, manzo Allah ya ce wai laka, tir da kai, a walastu a haqqa alil ardi ay yattaqillah, ba ni na fi cancantan dukkan mutanen ƙasa da ce na fi jin tsoron Allah kan kowa ba? Ƙala, sai ya ce thumma wallar rajul, sai wannan mutumin ya juya baya. Ƙala Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid sai ya ce ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, ala adribu unqahu, annabi yi min izini in je in fille kansa. Ƙala, manzo Allah sai ya ce la, kar ka je ka filla kansa, la'allahu ay yakuna yusalli, wataƙila wannan mutumin ya kasance yana sallah. Kaga annabi yana hana idan mutum yana sallah ka je ka kashe shi. A nan ne karatun da muka yi a Sarki Zaki, in za ku tuna maganan Malam Jafar Mahmud Adam da ya fito ya ce ko mutum ya yi la ilaha illallah za mu sa a yanko kansa, saboda hudubar da ya yi dan ya ba wa 'yan arewa kariya, wanda faɗa ne na ƙabilanci ba faɗa na addinanci ba. Wannan abin Da ya ce aje a yanko kan mutum ko la ilaha illallah, wallahi kuskure ne. Ku nema mai gafaran Allah, Allah ya masa rahama a shige gurin. Amma wannan abin kuskure ne. Tun daga manzo Allah ya hana a sara wuyan wani, ya hana Sayyidina Khalid bin Walid ya sara wuyan sahabi. Dalili ya ce la'allahu ay yakuna yusalli, wataƙila ya zamana yana sallah. Faqala Khalid, sai Khalid ya ce wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. So nawa ya Rasulullahi za a samu mutum yana sallah amma harshensa zai faɗi abin da ba shi ne a zuciyarsa ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce inni lam Umar ana an qulubin nasi wala ashqa butunahum. Ba a turo ni in binciki zukatan mutane in tsaga ƙirjin su in ga me a ciki ba. Munafiki ne ba munafiki ba ne, ni kaza ne ba tunda na yi la ilaha illallah annabi ya kare min jini na, duk mai takka baka isa ka sha jini na ba, in ka sha kuma ka sha Allah ya isa, mun je lahira sai mun yi shari'a. Wannan shine magana. In ka sha jini na ka sha Allah ya isa, matuƙar ina la ilaha illallah manzo Allah ya kare ni. Yawwa, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa zalika ala Allah hisabuhum. Haka annabi ya faɗa. Annabi ya kare ni daga sharrin ka ya wahabi, ya kare ni daga takobinka, matukan nace la ilaha illallah. Khalid ya ce ai masu la ilaha illallah ma suna faɗan abu da harshen su ba. Annabi ya ce ba a turo ni tsaga zuciyar mutum ba, ka bar Allah da bawansa, ku bar mu mu da Allah, ku bar mutane, ku bar duniya ta zauna lafiya. Ga annabi yana faɗa sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai mai ruwaya ya ce thumma nazara ilaihi wa huwa muqaffin. Manzo Allah sai ya kalli wannan mutumin ya kura mai ido alaihi salatu wassalam. Wannan mutumin ya juya baya zai tafi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce innahu yakhruju min di'di hadha qaumun. Ku sani a tsatsan wannan mutumin wasu mutane za su fito. Aha, ga sifan wahabiyawa karara. Manzo Allah ya ce yatuluna kitaballahi rataban, karatun Qur'ani, mu ne Ahlus sunna masu karatun alqur'ani, yatuluna kitaballahi rataban. Amma manzo Allah ya ce karatun su la yujawizu hanajirahum, baya shige makogaran su. Ko ka je ken tilawan to babu fahimtan alqur'ani, babu fahimtan alqur'ani. Dan ka zo ka ce wa yabqa wajhu rabbika, ka zo ka ce wai wajhu ana nufin fuska sa, in banda dai cewan an barka kawai ka zama hurufi har ruban kake bi, wa yabqa wajhu, ka ce wajhu Allah yana ana nufin fuska ne a gurin. Ka gani, ya qara'una la yujawizu hanajirahum, iyaka alqur'anin kenan, amma fahimtar fa sun mai bai bai din fahimta. Gashi kuma Allah yana gaya maka wa yabqa wajhu rabbika, Allah ya ce maka zul jalali, bai ce maka zi aljalali ba, ya ce zu wa yabqa wajhu zul jalali, an yi adafin sa akan wajuhu. Zul jalali kuma bittifaqi shine Allah, sannan an yi adafin sa ne akan wajuhu ba akan rabbi ba, wanda yake gwada maka zul jalali shine wajuhu, tunda kansa aka ya dafi wa yabqa wajhu rabbika, kai kuma ka zo kana cewa fiska. Kuma a ƙarshen surar gashi Allah yana ƙara gaya maka tabaraka ismi rabbika, nan kuma sai ya ce maka zi aljalali wal ikram, tabaraka ismi rabbika zil jalali, saboda nan ismu rabbika haka Allah ya faɗa, ismu rabbi zi din an yi adafinsa akan rabbi ne ba akan ismu ba. Wato zil jalali shine rabbika, can kuma zul jalali shine wajhu. Amma mutane su kasa gane, ya kawai ya ɗauko aya daga cikin ayoyin da suke gwada Allah yana da fuska, wa yabqa wajhu rabbi. Ya rajul ittaqillah, ittaqillah, kana wasa da imanin ka wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dai ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, sukan fice daga addini kamar yadda kifiya take ficewa daga jikin dabbar da aka harbe ta. Wa azunnuhu qala, mai riwaya shakku na mai riwaya kenan, ya ce ina ganin kai manzo Allah ma ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatla Thamud, da zan riske su da zan kashe su irin yanda Allah ya kashe samudawa. To shiga cikin alqur'ani ka karanta ya Allah ya kashe samudawa. Fa amma samudu fa uhliku bi dagiya, Allah malam, fa uhliku bi dagiya, haka Allah ya mutu. Wa amma adun, kamar riwayar Muslim kisan adawa kuma, fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fataral qauma fiha sar'i ka'annahum ajazu nakhlin khawiya. Haka Allah ya faɗa irin kisan da Allah ya yi wa waɗannan malam, a tattare su daga su har bayan su, irin kisan annabi ya ce zai yi wa wahabiyawa inda ya riske su. To dai ya kamata mu ji tsoron Allah, mu fahimci abin da ya kamata mu gane. Addinin nan dai gaskiya ne, kuma lahiran nan ma gaskiya ne, akwai shi. In mutum ya ga dama ya asaran imaninsa, Ya yi tallan imaninsa, to shi kenan, ya je ya ba imaninsa ga wanda ya ga dama. In dai zaka lura, zaka ga cewan a mota baka shiga sai ka zaɓi kyakkyawan direba, saboda kar ya je ya hatsari da kai. To ya kuma imaninka? Imaninka ne kawai zaka ɗauka ka ba kullum man habba wa dabba, ka ce mai ga imaninka ka yadda? Wannan akwai hatsari a ciki, akwai hatsari a ciki, akwai hatsari a ciki. Mu abin da muke faɗa kullum, ya zama na an samu kyakkyawan mu'amala a tsakanin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a turo mu an ce gaba ɗaya sai mun tafi akan fikira guda ɗaya ba. Bayan da zan yi in ce duk duniya sai sun zama tijjanawa, mustahil wa alfu alfi mustahil, wannan ba zai yiwu ba. Bayan da zaka yi ka zo ka ce duk duniya sai an zamanto wahabiyawa, an zamanto taimiyawa, mustahil, wannan ba zai yiwu ba. Idan haka ne, tunda abu ne wani abu ne ba za mu ce ma sharri ba, khairun ne labudda minhu wannan sabanin, to sai a zauna a yi saɓani amma cikin girmama juna. In akwai wani abu da ya kamata a yi shi a sigan nasiha, sai a yi shi. Wannan yana da kyau, wannan yana da kyau. Amma ya zamana a ce dole na ce sai ka yi Tijjaniya, kai ka ce dole na ce sai na yi wahabiyanci, to kullum za a yi ta samun furka, za a yi ta samun kashe-kashe, za a yi ta samun a kafirta mutane, bid'antar da su, shirkantar da su, wanda wannan abin hatsari ne. Shi muke yaƙa, shi muke kira a daina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, annabi ba aiko ka ba sai dan ka zamanto wato dukkan mutane muka aiko ka, ka zamanto mai gargaɗi, ka zamanto kuma mai albishir. To manzo Allah ma kenan gaba ɗaya wanda Allah ya turo shi duk duniya. Amma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, law sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. To ballantana kai ka zo ka faralanta min mutumin da ina da Maliku, ta ya zan riƙe Ibnu Taymiyya? Ina da Abu Hanifa, ta ya zan riƙe shi? Ina da Ahmad, ina da Imamu Shafi'i, ina da waɗannan jigajigai, ta ya zan riƙe Ibnu Taymiyya? Amma inda ka bari baka ci mutuncin malaman wasu ba, na zo sai in girmama shi mai addu'a. To amma shi ma ya soka, za mu yi karatu na musamman wanda za ku gani malaman da Ibnu Taymiyya ya wargaje su. Wallahi ku sha mamaki, wasu suna ganin zafin mu, baka da wani abu. Zan muku musamman masu cewa kai baka da wani abu sai zagin malamai. Na zagiwa wa? Na zaga sharri zaka mun? Wa na zaga? Ni ban zagi kowa ba, ban zagi, ka ji tsoron Allah, ban zagi kowa ba. Amma tun da haka ne za mu yi karatu, zan ɗebo muku malaman da Ibnu Taymiyya ya zage su tas da wanda ya kafirta su tas. Yawwa, in kawo in karanta maka a littattafansa ka gani, sai ka gane mai zagin malamai tsakanin ni da shi. Ni ban zagi kowa ba, magana kawai na faɗa na gaskiya guda ɗaya. Yawwa, ya iya zuwa ta maka ɗaci, wannan kuma sai dai ka yi haƙuri, magana ce ta gaskiya. Dan Allah dan annaba, abin da muke faɗa, a yi ƙoƙari a zauna a samu fahimtar juna. Ba wanda ya ce maka kar ka yi wahabiyanci, yi wahabiyancinka. Ni ma kuma baka isa ka ce min kan na yi tijjaniyanci na ba, he na yi. Dan ko ka ce kan na yi, he na yi. Yawwa, wannan shine magana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, barka dare.
Almajiri, barka dai. Masha Allah. Na'am, saidi. Assalamu alaikum.
Yawa. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Kana tare da Musa Yaro da direban trailer.
To masha Allah. To Allah ya ta kiyaye ka.
Daga Lagos.
To masha Allah.
Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, akramaka Allah. Amin, amin.
Masha Allah. Na akwai tambaya kan
Kawai na bugo tun a ba tambaya, akramaka Allah. Kawai godiya za ne wallahi.
To Allah ya saka, muna godiya karam kallah.
Zan yi godiya ne. Wallahi ban taɓa samun kawaya ba sai yau. Wallahi cikin ikon Allah.
To
Na kuma gode, na yi murna wallahi. Allah ƙara haske makaranta, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tsare.
Amin saboda manzo Allah. Amin, amin, amin.
Eh, Allah taimake mu. Mun gode wallahi, mun gode, godiya kawai nake ne. Na gode wallahi.
Na gode akaram.
Na gode.
Na gode, barakallahu fikum.
Allah taimaka mana. Ai kamar da ke faɗin sai da gaba ɗaya muna gaishe kuma Allah.
Insha Allah suna jin ka insha Allah.
Eh, Allah taimake mu.
Mun gode, mun gode.
Na gode malam.
Insha Allah. Na ga wani yana rubuta kasa namban kira, kalli title ɗin karatun na sama, akwai namban kira a ciki a wajen a ƙasa insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Kana tare da Yusuf daga Maiduguri.
Malam Yusuf daga Maiduguri?
Eh.
To Malam Yusuf, akwai tambaya?
Sai kuma na ga ba ni na so yi magana da masoyi na Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani.
Almajiri Abul Fati ne.
Eh, na'am.
Akwai tambaya ne a karatun da aka yi, Malam Yusuf?
Na'am. Na'am ya Sheikh.
Na, akwai tambaya a karan kalla?
Nam ya ce ni masoyin kai daga garin Borno, Maiduguri.
Ahabbaka Allah, ahabbaka Allah.
Wallahi ina son ka fillahi.
Ahabbaka Allah, ahabbaka Allah.
To ya ce ni ba zan iya cewa kuma ba, ni zafin da kake ɗauka ni ban taɓa ɗauka zafi ba ne. Wallahi har yanzu baka ɗau zafin da ya fata zafi.
Haka ko?
Wallahi to mutane ne sun zagi shehi. To yanzu kamar misali mufti na duniya kamar Sheikh Ibrahim Sale, ka zo ka ce wai za ka wannan nashi, wannan yaro ya ce zai wulakanta. Kaga wannan wani kalma ne wanda bai da zafi.
A gaskiya ne.
To ka ɗau zafi ba yanzu wallahi ya shi.
To Allah ya taimaka, mun gode sai dai.
Allah, ni masoyinka ne wallahi, ina son ka billahi.
Na gode, ahabbaka Allah, jazakallahu khairan.
Na gode, na gode, Allah ubangiji ya kara maka fahimta.
Amin, jazakallahu khairan. Masha Allah. To wannan wasu suna complain an yi zafi da yawa, wani kuma yana complain cewa har yanzu ma ba a yi zafi ba da sauransu. Wallahi ba ma wani zafi, su kawai sai ka haɗu da mutum ne ma sai ka ga ya ji kunyan ka, ga kuna mu'amala ya ce ashe haka kake. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, ahlan bikum, da wa muke tare?
Kana tare da Ibrahim Azam Lawan daga Rijiyar Lemu, Kano.
To Malam Ibrahim Mu'azzam Lawan daga Rijiyar Lemu, ahlan bikum, akwai tambaya?
Eh, ina da tambayoyi da nake so na yi.
Allah ya sa.
Kuma muna ziyara ga malam.
To ahlan bikum, Allah ya sa na san tambayoyin.
Sai dai tambaya ta farko out of question ne.
To ka fara yin waɗanda suke cikin abin da aka yi.
Da abin da aka tattauna a kai ina maraba da su kuma ina tare da su, sai dai wani abu ne dan shige min duhu nake so na yi tambaya a kai.
Eh, to idan ba wannan karatun da muka yi bane, ko za ka yi haƙuri tun daga nan ba a kira ni daga baya, afwan.
To da yake bana ƙasar ne shi yasa, to kaga abubuwan zai zama na wani zubin za a yi ta kira ba a samu.
A'a.
Shi yasa yanzu na ce to
In Allah yadda za ka samu, in baka sa in ban ɗaga ba ka yi text, insha Allah zan ɗaga.
To shikenan, akaram kallahu, Allah ya taimake ku, Allah kuma ya bada nasara.
Amin. Na
Allah, wannan aiki da kuke yi gaskiya yana yin kyau sosai da sosai. Sai dai duk da haka a cikin wannan din ma ina da tambaya guda ɗaya.
Gaskiya ne, to Allah ya sa na sani.
Yawwa, kamar yadda wani ya kira ɗazu yake yin magana, na da shirin da kai ɗazu ina ta kira ma ban samu ba.
Eh, in dai shirin ɗazu ne aka maka Allah ɗan uwana masoyina.
To, akwai wani wanda A is the same, kusan duk tun da dai shi ma wannan din kamar wancan ne, akan magana da na raddi ne da ake ta yi.
Ya haƙuri.
Ma'ana ana tauta, wannan suna tsagaita wuta, wannan suna bayar da wuta. To shi ne ni ma nake ganin a karamar kallau nake cewa duk da na san akwai wani karatu da kuka taɓa yi kwanakin baya na shi kan shi raddin ma ne yake haifar da yin wannan raddan-raddan da ake ta yi.
Gaskiya ne.
Nan na yi nan yanzu haka a can shafin ana yi, can ana yi, ɗazu nan an yi, can an yi, can an yi, sai kaga abun gaba ɗaya yana da baitin ɗin masu ƙaramin tunani da ƙaramin ilimi.
To Allah ya fi mana gaba ɗayan mu da mu da kowa da kowa.
Amin ya rabbal alamina, amin ya rabbal alamin. Duk da dai ka kawo reason a shi wanda ya kira ɗin da dalilin yi, kuma duk mai bin gaskiya ya san cewa lallai ba ma yi sai an yi mana, sai an taɓa mu. Mu ba ma shiga gonar kowa.
Ni wallahi inda za a daina wannan in ba larura ba ta samu mu daina wannan raddin, in an daina taba mu shi mutum ganin mu ma sai ya maka wahala.
Sai in an shigo tamu, to dole
Mu kawai ka bar mu mu je mu yi ta zikirin mu da salatul fati ya ishe mu.
Alhamdulillah, wannan kuma tabbataccen abu ne, dama abin da aka san mu akai kenan. To malam, ina ma fatan alkhairi.
Na gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Jazakallahu khairan.
Gode.
Masha Allah. Wannan dan uwa ne bawan Allah da ya kira, Allah ya saka masa da alkhairi. A ga abin da yake faɗa. To ala yalin afuwa dai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Ahlan bikum, da muke tare sai dai?
Ni sunana Adnan ne daga Abuja.
Na'am, sai ka dan daga murya karam kallah.
Ok, na'am, sunana Adnan ne daga Abuja.
Na'am, Adnan, masha Allah.
Sheikh, ya ƙoƙari, ya ijtihadi kuma?
Mun gode Allah, alhamdulillah, almajiri nake mal Adnan. Akwai tambaya ne akaram kallah?
Eh, da akwai dan tambaya ne.
Allah ya sa na sani.
Kuma wani ce kuma dan tunatarwa ne kaɗan haka.
To bismillah, a gaya mana.
Kuma ni nakan yawan bibiyan program ɗinka, kusan duk lokacin da zaka yi program haka nakan bibiya. To da ko lokacin da nake sauraron karatun Professor Bakari da yake maganan cewa irin ko da ya zamo misali da akwai saɓani tsakaninka da mutum, to ka yi ƙoƙari ka yi masa adalci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu.
Ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
huwa aqrabu Littaqwa, gaskiya ne.
Yanzu kawai misali wani lokaci da ake ce Wahabiyawa ba sa son annabi da sauransu haka. Sai ga kuwa idan ce mutum baya son annabi, sai ga kuma kusan an fitar da shi daga musulunci ne ba. Sun ba shi da don sharaɗin ya zama musulmi na farko dai shi dai ya zama imani da Allah sannan
Ba abin da Na'am, amma dai karasa, na'am, karasa.
mutum ba. Idan an ce mutum baya son annabi da sauransu haka, kaga kusa fitar da shi daga musulunci.
Hakan.
Ka ko da yaushe ƙoƙarin abin da ake ƙoƙarin buga cewa mun yaƙa kenan, a samu haɗin kai da sauransu haka. Ko da an samu saɓani, wannan saɓani ba za ta wuce ba har abada, ran tashi har a koma zuwa ga Allah, saɓani ba za ta kare ba.
Gaskiya ne.
To shine waɗannan nake tuna ya kamata a ce ba dan kiyaye da sauransu haka.
To akaram kallah, alhamdulillah, na ji daɗin tambihinka. Shikenan tambayanka?
Eh, shikenan dama.
To na ji daɗin tambihinka, akaram kallah, ƙwarai da gaske. Sai dai abin da yake akwai shine wannan abin ba wai muna faɗa da niyan dan mu fitar da su a musulunci bane, ba haka bane nufin mu. Ka gane, kaman kafirci ne. Akwai abin da za a ce wa mutum kafiri a musulunci, amma kuma ba yana nufin kafirin da ya fita a musulunci ba. Kaman faɗin manzo Allah da yake cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kar ku zamanto kafirai a baya na, sashin ku yana filla wuyan sashi. Malamai kusan duk, zan iya cewa, ba zan ce ijma'i ba, amma zan iya cewa sun yi ittifaki cewan wannan kafircin da manzo Allah yake faɗa ba ana nufin al-kufrul mukhriju min al-milla ba ne, ba ana nufin kafircin da yake fitar da mutum daga addinin musulunci ba ne. Wannan kenan. Ko gashi kuma ka kalman kafirci ne. To sannan kuma batun kalman sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu ahdath da waqa'iq da suke faruwa daga ɓangaren su Wahabiyya, su ne yasa muke gaya musu wannan kalmar ba yanda za ka yi ka fassara ta da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali, kamar da ka kalli farkon karatun da na karanta, abu da yake gashi Alqur'ani karara, amma ka zo ka ce wai da sunan tauhidi kana yaƙin duk yanda aka ga sunan Allah da manzon Allah a raba su a goge, kai daga ƙarshe ma ka ce kar a ma goge sunan Allah da sauransu, ka gane? So babu sai yasa zaka ga wani sa'in abin in ka yi duk yanda zaka yi ka je ka dawo dai, in dai wannan halin yana nan, ba yanda zaka yi ka raba mutum da cewa gaskiya yana da wani alamu na kin annabi a tattare da shi. Saboda irin waɗannan ba mu damuwar mu a so a ce su so annabin, ai mu haka muke so. Su so annabin duka, mu haka muke so. To wannan dai shine dai jawabi a taƙaice, tare da cewa lallai na ji shi kamar Maulana Professor yakan faɗa, yakan cewa mutum ka ce mai maƙiyin annabi, ka ce da saura da kaza da kaza. To ka san professor ne yin bawan Allah da sauransa, yanayin irin ijtihadodinsa da sauransa da me, amma akan wannan mun yi hannun riga.
Allah ya samu dace.
Amin, mun gode, jazakumullahu khairan. Mun yi ƙwarai, so masha Allah. To wannan shine a taƙaice insha Allah. Wannan dan uwa yanda ya faɗa maganan Professor Ibrahim Makari, ba shakka professor yana faɗan haka, amma mu mun san dalili da ba'is ɗin da yasa ya faɗa haka, wanda ya sha bamban da ba'isin waɗansu wanda suke abin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, sai da muke tare?
Kana magana da Abubakar Musa daga Zaria.
Na'am, Abubakar Sa'ad daga Zaria, ahlan bikum.
Abubakar Musa.
Na'am, Abubakar Musa, to bismillah, akwai tambaya?
Na'am. Eh, akwai tambaya.
To Allah sa na sani.
Muna godiya bisa da malam da kake biya bakin ƙoƙarinka akan yanayin mutane ko a gyara abubuwan da yake faruwa game da musulunci.
Barakallahu. Na'am.
To, wani shawara nake da shi ɗan kaɗan.
To Allah ya sa sai ka ɗan yi sauri. Na'am.
Na'am.
Na'am, sai ka ɗan yi sauri, bismillah.
To, shawarar da nake da shi shine kamar yadda kake maganar zikiri, don Allah ina roƙon arziki cewa shi zikirin a koya mutane yadda manzon Allah ya ce a yi zikirin. Saboda a tunanina ko abin da nake gani a zahiri shine yawanci yadda mutane suke zikiri sai na kamar ba yanda manzon Allah ya ce a yi ba.
Yaya manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, ina magana. Kana ji na?
Na'am.
Akwai wata rana muna Zaria za mu je Kaduna, so sun fito maulidi rali. Ana ji?
Na'am.
Sai Yadda na ga suna tsalle suna bugun ƙirji akan titi har suka cutar da mutanen da za su ji za su fita wannan guri tsawon lokaci ba su fita ba. Har nake kiran wanda ke cewa to wannan yanzu ana maulidi saboda manzon Allah ne. To kuma shi manzon Allah ya hana cewa ka cutar da matafiyi ko toshe hanya, ko ka toshe hanyar da wani zai cutu. Yanzu wannan kuna tunanin cewa inda ake wannan ba zai zama cewa ana ɗaukan zunubi a wannan hanyar ba? To da Allah dama shi ne magana na ce a kira, to a faɗakar bayan an yi magana akan zikiri, to a nuna yanda manzon Allah ya ce mutane su zikiri, ba a dinga magana zikirin a dunkule ba. Ka gane? Allah sa ka fahimce ni.
Eh, ina fahimtan ka, ba da ma sai dai da zaka kafin ka tafi ko zaka gaya mana kai a tunaninka ko a minti ɗaya, Allah ya saka ma da alkhairi da tambihi, ko a minti ɗaya zaka iya gaya mana yadda manzo Allah ya ce ayi zikiri sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, ba na kira don yi magana.
Oh, kawai tambaya ce, in baka sani ba ma shikenan, na hutar da kai. To na hutar da kai.
Yauwa, alhamdulillah, ba na kira yi magana ba, amma yanda na ga ana yi.
Na gode, barakallahu
fi. Bugun ƙirji haka ne ya ce a yi ko akwai sigan da ya ba da a yi? Shine magana da nake yi.
Na gode.
Shine tambaya na.
To ba da
Yanda ake yi a gurin rali haka yake a yi ko akwai yanda ya ba da a yi? Idan haka ne to alhamdulillah na karu. Idan kuma akwai yanda ya ba da a yin, to kaga an kai faɗakar da mu sha Allah, tunda mu muna bin ka, kaga za mu ƙara ƙaruwa daga shi ne magana da nake yi.
Barakallahu fikum, na gode. Masha Allah.
Allah saka da alheri, na gode.
Mun gode, barakallah. A wannan wani dan uwa ne ya kira daga Zaria, yana faɗan cewa a ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi zikiri. Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun je shigewa sun ga mutane sun tsara hanya suna zikiri sun cutar da mutane, ya ce wannan suna ta buga ƙirji, a ya ce shi a tunaninsa ba haka ya kamata a yi ba, ba haka manzo Allah ya koyar ba da sauransu. To ala ayyi halin kowane ibada kuskure yana iya shiga cikin ta. Sallah dan haka aka samar maka da qabli da ba'di, aka samar maka abubuwa da za su gyara maka sallanka, aka samar maka abubuwan da za su gyara maka alola, wankan janabanka in ya ɓaci ga yadda za ka yi ka gyara. To haka zikiri shi ma akwai abin da yake shiga, yana iya zuwa wannan abin ya zama na bai yi daidai da abin da yake na zikirin ba, idan ya zama na mutum yana cikin hali na nutsuwa da sanin ya kamata. To sai dai ku gane a nukudar da zan yi a nan wanda zan fassale wa ɗan uwa nukuda ne da yawa. Shi zikiri da kake ganin sa ɗan uwana ba kaman sauran ibadu ba ne da ka sani. Bayan da za yi mutum yanzu ka ce mai yana wankan janaba, sai ka ce mai ya shiga jazaba, hankalinsa ya gushe saboda daɗin wankan janaba. Ko yana alola sai ka ce saboda daɗin alola har ya sa ya hankalinsa ya gushe. Amma saɓanin me? Saɓanin zikiri. Zikiri akwai halin da mutum yake iya shiga baya iya bambance shi waye ma shi kansa, saboda halin jazaba zai iya yin duk abin da baka zata ba. Kai za ta kai iya mukamin da mutum zai iya wuta in ya taba ba za ta ƙona shi ba, ba zai ji zafinta ba, sai bayan ya fita tukunna ya san ya taba wuta saboda halin zikiri. To shi zikiri yana da wani hali khas wanda ba a mai hukunci kai tsaye da irin waɗancan ahwal wanda mutum ba bai shiga cikinsu ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, batun tsara hanya. A tsara hanya ya kamata lallai babu shakka idan ba wani larura ba ne haka kawai a tsara hanya a ce kullum yau a yi gobe a yi, wannan ba daidai ba ne. Amma in ya zama dan mutane sun yi zikirinsu a sati so ɗaya ko a kwana so ɗaya sun tsare maka hanya, ya sayyadi ba zikirin masu zikiri zaka abun nan ba, sai ka lura duk juma'a akwai masallatai kuma da masallatai izala suna nan suna kakkafewa su tsatsare hanya. Mu a nan Bauchi ga suke mana duk ranar juma'a, ba yanda za ka yi kuma ba yanda za ka yi, sai ka juya ka nemi wani hanya ko kuma ka tsaya kana ta kallon su sai sun gama sallolin su, sannan sai ka yi shigewa ka je ka tafi naka masallacin. Haka dole za ka bar su, saboda me? Sun zo sun tsara wannan hanyar, suna ganin yancin su ne, haka ya kamata su yi mumarasa ibadan su. An gane? Ko ka samu yanzu misali yan agajin izala sun taho suna fareti, suna gudu a bakin hanya, suna nan titi suna iyonsu damma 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 ɗin nan. Idan suna yin damma damma damma, kaga su ba ma Allah suke ambato ba, suna abin da suke yi damma damma damma, suna yin irin waɗannan abubuwan. To idan sun zo sun shige suna damma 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 suka tare maka hanya, haka za ka yi tabin su da motar ka a baya kana jira sai sun je wani kwana sai ka miƙe ka shige. Ba ka ce za ka sauka ka ce dalla ku bar wannan abun, ba abin nan kake ba da sauransu. To irin waɗannan ahwal ne istisna'iyya waɗanda suke khasa. Mutane sun zo sun yi wani abu na awa ɗaya sun shige, ko a sati sun yi so ɗaya, ko a shekara sun yi so ɗaya, Baka fitowa ka ce wannan abin ya ci karo, ya takura, saboda kowane ɓangare suna yi. Sannan kuma ana samun masu wasa a wajen zikiri. Eh, za a iya samun masu wasa a wajen zikiri, wanda kuma muna nasiha, ya kamata zikiri in dai ba halin jazaba ba ne ya ɗebe ka, to ka yi zikirinka cikin rausayawa a hankali ba tare da an cutar da kowa ba. Kirji, kar ka bugi ƙirjin wani. Dan ni na yi ta jira in ji ko sai didid da ya yi tambaya masu amfani, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi tambaya masu amfani. Na ɗauka zai ce min suna ta dukan ƙirjin mutane ne haka, suna ta dukan mutane, sai na ji ya ce kirjinsu suke daka. Sai na ce to alhamdulillah, wannan ai da sauƙi, tunda kirjinsu suka daka, wannan babu komai insha Allah. Ba samu aya ko hadisi da ta zo ta ce kar ka daki kirjinka ba, wannan babu komai saboda kirjinka ne insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma bayan wannan zaka samu shi zikiri a kowane hali mutum ya tsinci kansa, a zaune, a tsaye, a kwance, a kowane hali manzo Allah zikiri yake, kamar yadda hadisi ya zo daga Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi jami'i ahyanihi. Manzo Allah ya kasance yana ambatan Allah a duk halin da ya samu kansa alaihi salatu wassalam. Manzo Allah yana ambatan Allah a duk halin da ya samu kansa. Zaka samu sahabban manzo Allah sun yi zikiri, sun ɗaga murya, kamar hadisai yadda ya tabbata daga sahabban manzo Allah sukan ce sukan gane ma an idar da sallah lokacin annabi ta hanyar yadda mutane suke kabarbari, suna ɗaga muryansu, suna yin zikiri, kamar irin hadisin su Muawiya wanda ya zo suka zauna, manzo Allah ya ce musu suna zikiri, annabi ya ce sun taru suna zikiri, Allah Allahumma ajlasakum illa zaka, suka ce mun rantse ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Manzo Allah ya ce ban an tambaye ku ba dan ina tuhuman ku, na tambaye ku ne saboda Allah ya turo mala'ika ya gaya min Allah yana wa mala'iku alfari da ku. To ala ayi halin komai dai ana son a samu, kuma kamar yadda ka sani, yadda na gaya maka, ta cikin sallah ana samun abubuwa mubtilatus salat, abubuwan da suke bata sallah. To zaka samu ko da zikirin wani yayi wani abin da ya cutar da kai, sai ka yi haƙuri, ba lallai da gangan ya maka ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma dai annabi yana zikiri a kowane hali, in jina na Aisha radiyallahu ta'ala anhu. Alqur'ani kuma ya ce maka laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kasira, ya ambaci Allah da yawa. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zikiri da yawa, sai dai akwai zikirori waɗanda suke mu'ayyanai na yin wasu abubuwa. Misali zikirin shiga bayan gida, zikirin fita, zikirin shiga gida, zikirin fita daga gida, zikirin sa sabon kaya, zikirin cin abinci, zikirin abin hawa, a azkar na bayan sallah. Duk kaga waɗannan zikirori ne mu'ayyanai. To amma bayan waɗannan zikirori mu'ayyanan, Nana Aisha ta ce maka kuma kullum manzo Allah a cikin zikiri yake, yana zaune da sahabbansa yana zikiri, yana komai annabi yana cikin zikiri. So don haka kar ka ɗauki azkar waɗanda suke da ahwal wanda suke muayyana, sai kuma a ɗauke su a ɗora su akan zikirin da koyaushe ya kamata a yi, tunda Allah ya ce wa zakarallaha kathira, ya ambaci Allah da yawa, kamar yadda Alqur'ani ayan nan da muka faɗa ɗazu Allah yana faɗa a cikin suratul Juma'a ne nake tsammani, Allah yana faɗa yana cewa fa idza qudiyatis salatu, in sallah ta ƙare, fantashiru fil ardi, ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga falalan Allah, wa zkurullaha kasiran, ku yi zikirin Allah da yawa. To kaga ayar sai ta ce ku yi zikirin Allah da yawa, bata ce maka ga adadi ba, bata ce maka ga kaifiya ba. Amma dai duk abin da zai zamanto akwai cutarwa da cutar da wani, addini bai yadda da haka ba, amma kowane kaifiya in kai daidai ne. Allah ya sa na amsa tambayanka, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare?
Na'am, Maulana, da fata an wuni lafiya.
Alhamdulillah, lafiya lau, mun gode Allah.
Ya hidima, ya soyayya?
Mun gode Allah, alhamdulillah rabbil alamin.
Muna ganin abubuwa, Allah, muna jin daɗi, muna fahimta kuma sosai sosai magana.
To Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu sayyidi.
Allah ya taimaka, Allah ya kare mana ku, Allah ya ƙara ƙarfafan ku.
Amin amin, saboda girman annabi alaihi salatu wassalam.
Ina kira daga nan Ibadan.
To jazakumullahu
Baban gidan ne ke kira daga Ibadan. Ina gaishe ku, ina ziyara, ina ziyara.
Jazakumullahu khairan Amin amin.
A gaishe mana da su Sheikh Nasir, Sheikh Ado Musa da su Maulana Junaidu.
To in Allah yadda za su ji, mun gode a karam kallah, muna godiya, barakallahu fikum.
Mun gode shehu, mun gode sosai, mun gode sannan.
Masha Allah, Alhamdulillah. To insha Allah za mu ɗauki kira zuwa ƙwaya uku in Allah yadda, kuma sai mu yi ƙoƙari daga wannan kira ƙwaya uku za mu naɗe tabarmar shirin insha Allah. In ji 'yan labarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki shehin mu, shehin malamin mu, maulan mu.
Almajirinku, almajirinku.
Wallahi muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi da wannan ijtihadi.
Amin, amin, saboda girman Annabi, amin, amin.
Mun kira ne daga nan jihar Kano.
To, masha Allah, masha Allah.
Kuma muna sauraron ku kai tsaye, kuma ina muku albishir da cewa yanzu haka ina tare da wani ƙasur gumin dan Izala.
Ya salam.
Wanda ka sa shi akan hanya, domin hujjojin da kake bayarwa daga littafi kake warware waɗannan matsaloli.
Allah sarki.
Wallahi ya sa ya fahimci abubuwa da yawa.
Allahu akbar, Allah sarki.
Kuma ya gamsu, ya gane, ya ce dama haka suke. Na ce mai dama idan baya zuwa makaranta ne na zuwa, yana baya sauraron malamai na gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya tsaya yana bin mashiririta, mashirmata waɗanda ba su ma san waye manzon Allah ba.
Alaihi salatu wassalam. To Allah ya kiyaye.
Eh, sallallahu alaihi wasallam. To amma alhamdulillah.
Amin, alhamdulillah, mun gode Allah.
Yanzu ya gamsu, wallahi ya gamsu, domin kamar yadda yake ji suna zage Shehu Ibrahim, suna faɗan wasu abubuwa, kai ka ce su ba su da wani kashi a gindin su, wasu abubuwa ne kawai na karya. Da ya ji wannan ana ɗauka a cikin littafin su ne ake karantawa, ake warware dukkan wani matsalolin su, ana kware musu abu na dama ya ƙyale su ne. Amma yanzu ga ni ga sha ɗaki, wallahi ya fahimta, kuma yana fahimta, kuma wannan karatun da kuke yi, wallahi tallahi mutane suna fahimta sosai.
Mun gode, alhamdulillah, mun gode.
Eh, Allah kuma ya saka da alkhairi, ya ƙara muku nasara, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Mun gode sosai, akar makalla, Allah ya ja kwanan ku.
Amin, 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 sai.
Eh, a gaida mana da dukkan yan uwa da sauran malamai da su Shek Burhanuddin duka.
Insha Allah sai dai, insha Allah.
Eh, to madalla, to mun gode, akar makalla, alhamdulillah.
Barakallahu fi.
To madalla.
Madalla. Wannan ga wani dan Izala shi ma bawan Allah ya ce shi ma yana fahimta. To Allah ya ƙara mana fahimta. Allah ya ƙara mana fahimta, Allah ya haɗa kan musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam. Ya Maulana, wani lafiya?
Barka dai, ina gajiya, ya himma, da wa muke tare?
Ina ƙoƙari a yi ta jikin.
Mun gode Allah, alhamdulillah, da wa muke tare?
Tare da Ibrahim ne daga nan Fatakwal.
Allahu akbar, masha Allah, alhamdulillah, ahlan bikum.
Muna godiya, muna godiya sai da abubuwa da muke ganin muna karuwa sosai, muna gane gaskiya ko muna ƙoƙari, muna godiya sai.
Mun gode, mun gode, mun gode sosai, akram kallah, mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai, Allah ƙara basira, Allah kare ku da sharrin makiya.
Albarka Annabi, mun gode sosai sai dai mun gode. Masha Allah, masha Allah. To in Allah yadda za mu ɗauki kira ɗaya daga shi kuma za mu ba 'yan uwa haƙuri insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh, di barka da ƙoƙari.
Barka dai, ya himma?
Ai ma hidima, alhamdulillah.
To ahlan bikum, ahlan bikum.
Allah ya ƙara haske, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Saboda girman ma'aiki alaihi salatu wassalam.
Yau na ce shi abin da abubuwan da aka yi tattauna.
Na'am.
Akwai wani abu ma da ya ɗan faru nake so a ɗan ƙara faɗakar da mutane, wani wasu Allah ya sa suna ƙara ganewa sosai.
Na'am.
Kamar mu yanzu nan, ni yanzu kaga ina Kano. Suna Alhaji Malam.
Na'am.
Duk sai ka ga wani mutum ya zo yana karatun Alkur'ani, yana irin kwakwalan nan da suke yi. To wannan wai shi ke ganin wani abu ne wanda wai har zai tawassuli da wai kira'a, wai gashi a masallaci wai yana tawassuli da kira'arsa. Wai da yake wai Allah ya biya buƙata, amma kai ba za ka yi tawassuli shugaba sallallahu alaihi wasallam wai Allah ya biya buƙata.
Yana tawassuli da kira'ansa.
Wai kira'arsa ba ke tawassuli ba.
Ba laifi, zai iya, amma dai kuma Annabi ya fi kira'arsa ai.
Annabi ina ganin ai ban mi laifi ba, karau kallahu.
A sosai, zai iya yin tawassuli da kira'arsa, amma dai in yana da hankali Annabi ya fi kira'arsa. Annabi ya fi
kira'arsa. Kaga wannan anya wannan mutum kaga ai ba hankali ba ne gaskiya ni a waje na wannan abu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga abin akwai abin mamaki a ciki. Wai kana ta da kira'a, kana ganin kana kira'a mai kyau, kana ganin kana kakala, kana waye, wai wannan shi zaka tawassuli shi. Ba ma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai abin ma Allah ne ya sa mu gama lafiya.
Amin, saboda girman ma'aiki alaihi salatu wassalam.
Allah ya ƙara haske, ya ƙara ɗaukaka.
Mun gode sai dai, mun gode ƙwarai.
Mun gode ce, mun gode ce, madalla, insha Allah.
Masha Allah. To alhamdulillah yan uwa, muna ba da haƙuri, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu dakata a nan.
Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, Allah ya karɓa. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, ya shiryar da wahabiyawa da kowa da kowa. Bisirril fatiha ma salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.